الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأزواجه وذرياته ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. يومنا 6 ga watan Jumada Thaniya, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da 9 ko ga watan 1 miladiya 2022. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo da ya mana dace da dukkan alkhairin duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Idan ba manta ba, satin da ya wuce mun yi muƙaddima ta wannan risala, Intifa'ul Mauta bi Amalil Ahya, wato amfanuwan matattu, matattu sukan amfanu da ayyukan rayayyu, shine taken abu. Waɗanda suka mutu sukan samu amfani da ayyukan waɗanda suke raye. Ibnu Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, shi za mu yi magana yau ɓangaren sa, ya ce su'ila rahimahullahu ta'ala, wato an tambayi Ibnu Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Ga can a ƙasa aka sa inda aka yi mai tambayan, Majmu'u Fatawa nashi Ibnu Taymiyyah, juz'i na 24, shafi na 239, tab'at Alif Nashru ay Daru Alkalimatu Tayyiba. Wannan shine a wannan na ɗaya. To wannan shine tambayan da aka yi masa an qaulihi ta'ala, game da maganan Allah tabaraka wa ta'ala da aka ce wa laysa lil insani illa ma sa'a, mutum baya da komi sai aikin da yayi da kanshi. To wannan shine, kuma wasu za su tsaya nan kai ta ji dai maganganu da yawa. To amma mu muna so mu bi menene malamai suka ce game da fassaran wannan aya. Kuma muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu fahimtar idan muka karanta waɗannan abubuwa, mutum ya riƙa yin amfani da abin da ya gani a littafi fiye da abin da ya ji a bututu ta rediyo. Domin da yawa abin takaici, sai a yi karatu da mutum ga littafi a hannun shi, a gaban shi aka karanta, ya gani, ya ji, ya gani, amma kuma idan ya je ya ji magana a rediyo kawai ya ji wanda watakila bai ma san shi ba ya yi magana, ko namiji ko mace. Ƙarshen ta ma da za a zo a yi juyoyi ban ƙwaryata, wani kama fi shi karatu, amma tun da ya samu dama ya magana a rediyo, sai ka yadda abin da ka gani a littafi ka ɗauki wanda ka ji kuma wurin. Wannan kuma kuskure ne, ba ca ne duk wanda ya zo kuma wurin ba bai iya ba. A akwai wasu wanda za su samu dama. Kai, akwai fa inda mutum ma yake ba da kuɗi don a sashe ya magana. Haka ne ko ba ka ba ne? Wani ya biya kuɗi, so yake kawai ya biya kuɗi a sashe ya magana a rediyon don aji, ko ya karatu, ko ya tafsiri, ko ya wani abu da azumi, shi zai kai kuɗi da kanshi saboda a riƙa sa shi. To kuma kai ka je ka karanta abu da littafi, ka gani da kanka. Kuma wannan yanzu malamin yanzu wannan ayan da za mu yi magana, jiya nan muka yi karatu cewa shi fa in aka faɗi magana a aya, sai ya ɗauko tafsirin malamai guda 100 ya duba ya ga me suka ce akan wannan maganan kafin ya faɗi. Tafsirin malamai 100. To mu kama mun ma ajal littafin balle mu duba tafsirin malami 100 fa. Duk ayar da aka yi magana kanta yana son ya fassara kanta, sai ya duba mi magabata suka faɗi akan wannan aya, mi suka faɗi, ya ɗauko littattafai guda 100 ya duba sannan ya magana kan aya. To ko mutum sai ya aje wannan ya je ya ɗauki wani abu, saboda Allah mutum ya yi makansa adalci. Dan na san yanzu dai ko littafi 100 na aka ce, to ina ma mutum ya haɗa su balle ma ya duba guda 100. Ta saboda a nuna jiya nan muka yi karatu a kan shi ba mu ma gama ba, yadda malamai ke faɗin irin yadda yake wajen ɓangaren ilimi, wajen ɓangaren rubutu, wajen ɓangaren kaza. Aka ce yana da littafi sama da 4,000 da ya rubuta da kanshi. Wannan nashi ne, rubutu kawai nashi na hannu. To sannan kuma ga waɗannan aikin. To sannan kuma mutum sai ya zo ya aje wannan, a ce ma kuma fa wani wurin ce mana aka yi ma idan ya karanta abin kuma bai gane ba, Shi kuma sai ya durmuza goshin shi a ƙasa, yayi ta kuka, yayi ta kuka, yana sallah yana kuka, yana sallah yana kuka, yana roƙon Allah ya fahimtar da shi abin, sannan sai ya fahimtar da shi, sannan kuma ya rubuta. To wannan irin aiki, saboda haka shi za mu kalla me ya ce game da waɗannan wuraren. Annajmu aya ta 39. Wa qawluhu, aka kun mai tambaya ɗaya kenan ko? Me ake nufi da aka ce wa alaysa lil insani illa ma sa'a? Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma da maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka ce idza mata ibnu adam, idan dan adam ya mutu, in qata amaluhu illa min thalath, ayyukansa sun yanke gaba ɗaya sai dai guda uku kawai. Sadaqatun jariya, sadaka mai gudana, ba sadakan yarinya ba, ba wannan ba, wannan an fassara shi can da kuskure, malamai sun nuna mana ba abin da ake nufi kenan ba, ba sadaqatun jariyatun yarinya ce ba, a'a sadaka mai gudana ake nufi. Aw ilmun yuntafa'u bihi, ko kuma ilimi da ake amfana da shi. Aw waladun salihun yad'u lahu, ko ɗa ko ɗiya. Mun sha maimaita nan aka ce waladun ismul jinsi ne, zai iya zama ɗa namiji, zai iya zama ɗiya mace, walad ake ce masu duka, wanda zai mutum addu'a. Waɗannan su ne uku. Kuma ran nan da muka karanta kaifa tutilu umrakal intaji, aka ce idan mutum ya bar ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan, sai ya zama rayuwarsa ƙuruciyar sai ta zama kamar umrun idafi ne. Abinda ake nufi, ka yi shekara 60, sai kuma sai ka zo sai ka bar waɗannan ɗaya daga cikin waɗannan ayyukan, ko sadaka jariya, ko ilmun yuntafa'u bihi, ko waladun salihun yad'u lak, ka bar ɗaya daga cikin waɗannan, to sai ya zama kai kaman ka yi shekara 60 ko 70, shi kuma an zo ya yi wata 60 ɗin ko 70, sai a ɗauko a jona da naka, kaman an ci gaba ne. Yanzu kai ne baka nan, fuskar ka bata nan, amma ayyukan da yake yi na alkhairi, duk abin da ya aikata kana samun lada. Kuma in yayi zunubi ba a rubuta ma, sai dai in kai ka ɗora shi akan zunubin. Amma da zai zo ya walle abin da baka nuna mai ba, ya zo yana yi dan kanshi aka rubuta mai sabo, to kuma kai ba za a rubuta ma ba. Haba ya jama'a, wannan bai daga cikin babban kyauta ta Allah tabaraka wa ta'ala da ya yayi tasbihi, ya karanta Qur'ani, yayi sadaka, yayi kaza, ko bai ce yayi ma ba ne a ware, wannan aikatawa kawai da yayi a matsayin kai ɗanka ne ko ɗiyarka ce ta aikata, za ka samu lada. Kuma wannan ko kana raye ko baka raye, tun kana rayen in yayi kana samu, in baya ka rayen ma ka mutu ya ci gaba da yi kana samu. Kaga sai ya zama na shekarunka sai aka ce ya zama umrun idafi, kamar an ƙara jona ma wasu shekaru ne, fuskar kace da jikinka ne baya nan doron ƙasa, amma ayyuka na ta ci gaba. Kuma wannan shine abin da muke nuna wa mutane, ka yi iya ƙoƙarinka, kada ya zama na a 'ya'yanka kai tunanin su zama 'yan duniya kawai kake yi. Na haka duk abin da zaka kafa su na kirki, kai so kake su zama 'yan duniya kawai, baka koya masu addini ba, baka nuna masu ba, baka kai su wurin ba, baka karan wasu. Na taɓa gaya maku nan, yara ne 'yan mata guda har ta zama lauya, ɗaya kuma ta gama, za ta tafi NYSC, ta gama, amma suka ce man ba su iya karanto Fatiha ba. Wallahi na gaya muku maganan nan, suka na ce a'a, sun zo su da kansu za su shiga Islamiyya, ba ma fa iyayen suka kawo su ba, su yanzu su ne suka haɗu suka ga kai wannan zama, suka zo za su shiga makaranta. Na ce to a ɗan yi masu tambayoyi, aka ce su karanta daga alamtara kaifa zuwa da suka ce ina. Na ce to su karanta Fatiha, suka ce wallahi ba su iya ba. Na ce a'a, to ya kuke sallah? Suka yi shiru. Na ce to tsarki fa? Suka ce ba su taɓa yin wankan tsarki ba, ba su san ma ana yi ba. To sai ma sun ce man ba sa sallah daga nan kuma. Mace da bata taɓa yin wankan tsarki ba, ka gaya mai yadda za a yi ta yi sallah yi. Kai ƙarshe dai babbar ta ce malam bari ka ji, bari za mu ɓoye ma ba. Ta ce wallahi mu tun da muke a gidanmu ba wanda ya taɓa zama ya ce bari ya koya mana wani abu na maganan karatu addini, tun da muka tashi boko muke, tun muna ƙanana karantar boko ko aka samu. Kuma in kuka ji daga garin da suka fito sai kun sha mamaki, ba gari ba ne wanda za a ce a'a musulunta suka yi, tun daga Katsina suke, yan Katsina ne. In ga muku don ku sani sosai, ai ba wani kabilanci na ruwan mu, to Katsina me ya to ba magana ne da abin, magana ne na gaskiya. Yan Katsina ne nake gama, yan Katsina ne.
Ba Gobirawa ba ne, balle ma a ce yau ko ina buka ne ko Nufawa. A ce Gobira ko Nufawa ba, Katsinawa ne, uyayensu Katsinawa ne. Ba Gobira ba ne, ba Nufawa ba ne. Yan Katsina ne. Na?
Tunda ka faɗo gida kowa
Ko to ba ita ce gaskiya ba? To ba shine abin da ya ƙara baka mamaki ba? Yaran nan ba su iya komi. Ƙauyen ina? A birnin ina? Na? Yanzu cikin birnin Katsinan ko ina suna karatun addini? Na? Na? Wani wurin ana yi ba? Yo, waɗannan iyayensu 'yan Katsina ne, nan suke Malali da zama. Ba maganan ma ko birnin ba, kuma shekara nawa aka ana karatu a Kaduna? Ko zo kake sai na faɗi 'ya'yan wane ne? To. To. Kuma ba a nan ɗin ba ne ɗan Katsinan har wanda kuka ba matsayi ƙin faɗin matsayin za a yi don kuka gane ko wane ne. Aka zo yana da 'ya'ya su ma guda uku, akwai wanda ya san addini cikinsu ko harshen kuma ba su iya ba. Aka zo aka yi masu ta'aziyya, ba ca suka yi sai dai ku yi masu turanci ba. To waɗannan ne za su yi maka karatun Fatiha? Kakka bari a tono doctor, a tsaya kawai a shiru. Musu yale su. Na?
Wani ma cewa ya ce ai malamai sun karantar da shi maganar adalci, kuma su sun san maganar adalci. Ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma.
To kaji ko? To kaji. Ni ban san ko ina ba ne wannan. Cewa yayi malamai sun karantar da su maganan adalci, kuma shi ya san menene adalci. Saboda haka qul ya ayyuhal kafiruna. To shine abin da na'am. Na'am. Aya da ta magana kan adalci, qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'buduna, shikenan an gama. Ya iya. Kuna ganin abin nan kaman wasa. Yaran nan da kake gani a yanzu ɗin nan garin yanzu, yaran duk da kake ji 'yan mata suka kai matsayin da suke cewa su manyan 'yan mata ne, wallahi ba su sallah. Saboda sallan nan su ganin take tana ma ɓata masu kwalliya. Suna zuwa su kashe maƙudan kuɗi su yi kwalliya, su shafa na fuska, su yi alwala, su wanke ta, ko su jiƙa gashi su wanke gashin bayan sun gyaro shi daga salon. Su yanzu yanzu nan su kashe maƙudan kuɗi su gyara gashi su abun nan ba. A nan fa na taɓa gaya maku wata ɗaliban mu nan ta ce ta je buki Kano, 'yan matan sun ɗauki hutun sati 3 ba sallah ba komi. Suka ce saboda suna buki, dan sun riga sun yi kwalliya kar su riƙa wanke ta. Wai sun yi subscription ma suke cewa. Idan aka tashi buki sai a ce 'yan matan amarya za su yi subscription. Kamar yadda kasan za ka biya payment na subscription. To yanzu sun yi subscribing, don haka sati 2 sati 3 ba sallah kwata-kwata. Sallah ba ita ce gabansu ba. Kuma ba ran nan daga nan na gaya maku ba, wani da ya ji wannan maganan daga Kano ya bugo man yake cewa wannan masifan, ya ce a gaban shagon shi wani ya zo ya ce mashi wane ba mu yi sallah ba, ya ce sallah ba ta cikin tsari na yanzu ni. Ya ce sallah ba ta cikin tsarin shi. Ya ce abin da ya sa ya gane kuma masifar ta kai masifa, da ya ce sallah ba ta cikin tsarin shi, shi yana mamaki wani na zaune ya ji ya ce haka sai ya ce ka amma gayan nan ya burge ni. To me kake so kuma daga nan? Ya ce sallah ba ta cikin tsarin shi, kuma shi wancan ya ce ta burge shi. Ko ba nan na gaya muku ba, a gidan mai wani yaro yake cewa jiya abokinsu ya kira ruwa, baban shi ya ce mashi wane ka sa son Allah da son manzon Allah fa cikin zuciyarka. Kaga zamanin nan ya ce inda wuri ko, ya ce in akwai wuri ko, ya ce kai wane ka bi duniya a hankali, ya ce da gudu zan bi ta, ce wallahi da gudu za mu bi ta. Baban shi bai gaya mai. To gaya man malamin unguwarsu da zai gaya mai wannan maganan ya ji. Kuna mamaki halin da matasanmu suka shiga ciki. To abun ba ko da yake in na ce fa matasa ina maganar ni tsoron kawai wanda za su ta, amma ai matasan iyayen matasan ma wasu haka suke. Mutum ne fa ɗan shi yayo aure ya je kullum tun daga satin farko sati na biyu kullum sai an ɗauko shi daga gidan giya abu yake zuwa tilis. Aka ce matan nan ran nan ta je ta gaya ma baban, ta ce gaskiya ita ta gaji da wannan zaman, domin wane tun da aka yi auren nan a buge yake dawowa, kullum sai an ɗauko shi ya dawo a buge. Sai ya kira shi ga ta gashi zai mai faɗa, ya ce kai ashe wawa ne, Shine kullum sai ka riƙa zuwa kana sha kana buguwa sai an ɗauko ka. Me zai sa kai haka nan? Ba sai ka bari ba, sai ka riƙa yin kamar yadda nake yi. In ka zo kawai zaka kwanta ka sha abun ka sai yadda kake so, sannan kai tabbacin ka. Ni yanzu ya ce shi yadda yake yi, zai zo ne sai zai kwanta ya gama hudda da mutane, ya sha abun shi ya ƙoshi, in ya kwanta sai sadda ya tashi ba wanda ya san abun da ya yi. Amma kai wawa sai ka riƙa zuwa kana sha kana dawowa a buge. To kaji ga man wanda zai ma wani burki a nan. To mi ka ce Abdurrahman?
Malam, a yau da asuba wannan wanda ya tada mana sallah ya fi shekara 40, wallahi bai iya ba.
Yau da asuba. To kaji ko? Fita da iƙama.
Yau iƙama kawai malam bai iya shi ba, 40 kuma ya wuce. Ana wannan magana da za a yi wannan jarrabawa nan yanzu wanda za su ce don ga liman
Akwai wani da ya zo wuri na wata rana ya ce sun yi tafiya sun je wani wuri. Aka je Benue, nan Benue Makurdi suka je Makurdi. Da aka zo lokacin sallah yayi, su sun yi alwala sun zo sun zauna cikin masallaci, suna ta jira zuwa fara sallah, suna ta jira fara sallah. Sai kawai sai wani ya leko ya ce kai yau fa kowa ya sallar shi. Abi imam yana cikin shagon can ya bugu ya kasa tashi, an tada shi ya koma ya zauna, an tada shi ya koma ya zauna. Liman yana nan cikin shagon can ya ce ya bugu. Wallahi ya ce liman na nan ya bugu a cikin shagon can, kowa ya sallar shi kawai, domin an tada shi tsaye ya koma ya zauna, an tada shi tsaye ya koma ya zauna. To kowa ya sallar shi, dan liman in ya shigo yau ya yi sallah kowa zai sha mamakin irin wanda za a yi. Da haka kowa ya sallar shi. Suka yi ta mamakin wannan magana liman. To ranar juma'a nan da ta wuce, wannan juma'a sai da muka haɗu da wani abokina ne ya ce suna wani wuri, ko wancan juma'a ne naman yaushe ne, wancan juma'a ne, yawwa wancan juma'a ne, banda wannan shi an yi wata ɗaya, wancan juma'an da ta wuce ne. Ya ce man yana wani wuri ne yanzu can wani wuri, shi ma a ɓoye ya tafi neman arziki. Ya ce amma fa matsalan wurin nan, matasan wurin nan malam ba sa sallah kwata-kwata. Ya ce to wanda ke jan su sallan ma shi ma wani lokaci sai an jira tasa kai sannan ya tada sallah. Har shi ne kuma limamin juma'a a wurin da suke wannan abin, shi ke masu sallan juma'a. Ma wata rana in aka zo ta ɓaci sai dai a ce yau fa ba kanta, kawai kowa ya kama gaban shi, liman ya abin nan. Ta nan da dama dama ko? Ta Allah da ya kyauta. Sau da haka malam mun shiga cikin wani musifan da ba mu san wai mu a riƙa cewa wai menene muka, me muka sani, me ina, me muka yi, ai kada ba a tona, ta rufa mana asiri kawai. To ku dai ji. Saboda haka fahal ay yaqtadi zalika idza mata. Shi yanzu Abdurrahman ta yi wai yanzu yau ɗin nan yau suka yi sallah, wani ya ce ya shekara 40. Saboda haka yi aka ce shi zai tada iqama, amma tada iqaman ta gagara, bai iya ba. To yanzu nan da za a kulle a ce kowa ya tashi sai ya yi kiran sallah sannan ya tada iqama, da sai kun sha mamaki. Ko a gwada ku gani. Yanzu kai ya ma yi ƙoƙari da ya kiran sallah. Yanzu nan kana dan Borno shi an ce fa ya kiran sallah, ya ce su ba sa ma yi kwata-kwata. Wanda bai yi kwata-kwata shine zai zo yi, har kyauta aka ce za a baka a masallacin juma'a, ka ce ina. To balle gobira. So wani shi wani wa gobiri fa na tada, wallahi na ga muku ba magana. Gobiri da kawai da je wani gida ba kunci aka ce a wala tun da ka zo magariba ta yi, da Allah ka taimaka a tsaya sallah. Na ce a ni ina, aka ce dan Allah tun da lokacin magariba yayi a wuri ta da sallah na ko ɗauki. Da ce bagobiri kira sallah, ya ce mi na yi saboda mi ne dan girma Allah mi na yi? Ya ce wallahi ne sai na tada kiran sallah yau, sai dai ba zan sallah ba da gidan. To wai ma mi na yi? Na ce a ban gane mi kai ba. Ka kira sallah za mu yi. Ya ce na ce Alhaji to sashi ya kira sallah tun da wurin ka yazo. Ya ce kai kira ba, ya ce alƙur'ani. To wallahi da ka ce sai ya kira sallah la yau, wallahi tallahi zai tafi daga gidan da kowa shi. Wai ba me yasa za a sa shi kiran sallah? A'a. Ya ce ba maganan wasa ba ne yanzu, ba wasa ake ba, wallahi kiran sallah ne. Ya ce saboda ya za a yi ma a sa shi. Sai na kalli wani matashi cikin gidan yake shi kuma har ma shi wai ina jin wai in ma na karatu ma yana zama da wurin. Na ce mashi to kai bismillah, sai ce a malam da Allah ni ma ai man afuwa, ai man afuwa, ai man afuwa. Na ce kiran sallah fa na ce kai, Wallahi ca shi ma ai mai afuwa. To ka aure wannan abin ka gani. To yanzu ba abin kunya ba ne mutum a ce ba zai iya kiran sallan nan da darajar shi da matsayinsa da wanda har ma kai baka yi ba ladanin na yi aka ce ka riƙa maimaita don ka samu lada, amma mutum a ce wai kira sallah ya ce wai ai mai afuwa. Kai. To yanzu nan yanzu da za ka gani a ce a kira sallah masu shiga bayi in ga ba sai in ka ga fara ganin masu ɗaukar buta shiga bayi, wani ya shige bayin sai an gama abun ya dawo. To ce kiran sallah balle ya kama. Wani aka professor ne fa ana zuwa ana prof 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 ya zo ɗaurin aure. Kawai aka ce to prof sai ka matso kai siga, ya ce si mi si si, aka ce matsa prof kai siga tun da kai aka ba ɗaura aure, ce shi bai taɓa jin ma wannan abu ba, ga dai 30,000 ku siga duka ku siga ba, ga 30,000 malamai su haɗu su siga kawai a ɗaura aure, shi ba ruwan shi. Kaji ma za su taruwa za su yi siga, wai ga 30,000 kawai su malamai su haɗu su siga kawai a ɗaura aure, shi bai san wata siga ba. To kaji siga an ce zo siga, kuma irin su ne a tashi a cikin masallacinsu a ce mutane jahilai ne, tashi ya ce yana prof a ce mai jahili, ai faɗa da shi saboda me za a ce mai jahili? Dokto ne ya tashi masallacin unguwansu ya ce mutane gaskiya fa muna fama da jahilci, ga abubuwan da ya kamata mu sani, ga abubuwan manyan doktoci suka tsaya suka jira shi suka ce amma dokto ka yi babban kuskure. Ya ce saboda ya ce dukkanmu nan wanda yawancinmu nan manyan abin nan doktoci ne, ka tashi gaban mu kai magana ka ce mana jahilai. Wasu ba jahilai ba ne tunda sun san wancan abu. To wannan ma fa dan sun ga shi doktor ne ya faɗi maganan, da kai ne ka faɗi ma tashi za su yi masu tafiya su ce mahaukaci ya ballo daga Barnawa ya zo ya shigo ne masu jawabi. Dan sun ga shi ma doktor ne ma ya yi maganan, da ba haka ba kai ka tashi ma mahaukaci za su ce ma, ce wani mahaukaci ya zo masallacin su yau sai masu magana wai yana ce masu jahilai. Mutum bai yi karatun Qur'ani ba, ko ka ba shi Qur'anin bai iya wani ya buɗo wata suran sai dai ya mutu, amma kuma shi ya ce shi ba za a ce mai bai sani bai jahili ba, bai san maganar manzon Allah ba, bai san sahab, bai sani ba. Wasu ma ko su in ka ce masu su jero annabawan nan guda biyar da ake ce ma ulul azmi, wallahi sai dai ya mutu, bai taba ji ba, bai san su ba, bai taba ji ba, bai damu ba. Kuma sannan yana ne yana jin shi yana samun abun nan yanda yake so. To za a sha mamaki kuma. Fa'ajaba dai mu koma littafin fa'ajaba alhamdulillahi rabbil alamin. Malam ya ba da amsa yanzu zai fara. Yace laysa fil aya wala fil hadith. Wannan ayan da hadisin da aka yi magana babu a cikinsu maganar da aka yi cewa annal mayyita la yantafi'u bi du'a'il khalqi lahu. Mamaci ba zai amfana da addu'an da halittu za su yi masa ba bayansa. Idan aka yi magana ko da aka ce wa laysa lil insa da wannan tashin farko shine ayan ba tana nunawa ko hadisin yana nuna idan aka yi mamaci addu'a wanda ai ba aikin shi ba ne, amma wanda suka yi mai addu'a a ce ba zai amfana da wannan addu'an ba. Wa rubbama yu'malu anhu min albirri, zai iya yiwuwa ma amma wabima ko wabima yu'malu anhu min albirri, kuma ba ayan tana nuna ba zai amfana da wani abu da aka yi mai na abu mai kyau ba idan aka yi mai wani abu na da'a. Bal ku ji, saboda ka san a ilimi za a yi magana, bal a immatul islam duka jagororin musulunci wanda ake amfani da maganansu muttafiquna alal intifa'il mayyit bidhalika, sun yi ittifaqi akan mamaci yana amfana da wannan. Idan aka yi mai addu'a wanda ya bari baya sun zauna da shi, sun san shi, sun san suka yi mai addu'a Allah ya mai rahama ya gafarta masa, zai amfana da wannan. Sun san shi ko ‘ya'yan shi ne ko wane ne sa ne suka ɗauko wani abu suka ba da da niyan ya samu lada, zai amfana da wannan. Wannan a immatul islam sun yi ittifaqi akan mamaci zai amfana da wannan. Wa hadha mimma yu'lamu bil ittirari min dinil islam, wannan abu ne wanda ba sai an wahala ba, kowa zai iya sanin wannan a musulunci, abu ne sananne a fili. Wa qad dalla alaihi alkitabu was sunna wal ijma, sannan kuma alqur'ani yayi nuni akan wannan, sunna ta yi nuni, Ijma'ul a'imma sun yi imani, sun yadda da wannan. Ku ji, faman khalafa dhalika, to duk wanda ya saba ma wannan magana da aka faɗi ya ɗau wani nashi, kana min ahlil bid'ah, to yana cikin yan bid'a. Ya fito? Qala Allah ta'ala, gashi nan ga kaɗan nan, alladhina yahmiluna al'arsha, waɗanda suke ɗauke da al'arshi mala'iku, wa man haulahu, da wanda suke gefen al'arshin, yusabbihuna bihamdi rabbihim, suna tasbihi da gode ma ubangijinsu tabaraka wa ta'ala, wa yu'minuna bihi, sannan kuma suna imani da shi, wa yastaghfiruna lilladhina amanu, sannan suna neman gafara ga waɗanda suka yi imani. Ai kaga ba ci akai sai matattu, sai wanda suka yi imani. Kuma suna cewa rabbana wasaita kulla shay'in rahmatan wa ilma, ya Allah tabaraka wa ta'ala, ka kewaye komi, iliminka komi naka ka kewaye shi da rahmanka da iliminka, kana sane da komi. Faghfir lil ladina tabu, ya Allah ka gafarta ma waɗanda suka tuba, suka yi laifi, suka dawo suka bari, wattaba'u sabilaka, suka bi hanyanka, hanyan da ka tsara masu kace suka yi roƙo, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, waɗanda suka bi wannan hanyan, to ya Allah ka gafarta masu. Wa qihim azabal jahim, ya Allah ka kare su daga azabar wuta. To da ba a yi sun yi sun ta aikin banza, a ce mala'iku an sa su suna aiki. Wa adkhilhim, ay rabbana, ya ubangijinmu, adkhilhum jannati adnin, ya Allah ka shigar da su aljanna ta can kololuwa, can sama, wadda in an shiga ba a fita, ta dindindin, allati wa'adtahum wa man salaha min aba'ihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim. Wannan ka shigar da su wannan aljanna da kai masu alkawari, wa man salaha min aba'ihim, da wanda suka yi daidai daga cikin iyayensu, suka gyara, suka gyaru, suka zama gyararrun mutane daga cikin iyayensu, wa azwajihim, da matansu ko abokan aurensu, in maza ne matansu, in abun nan, in maza ne matansu, in mata ne mazan su ne azwaj, wa dhurriyyatihim, da zuri'arsu. Kaga kenan ashe kirkin kama yana sa har ai ma mahaifanka addu'a, ai ma abokan zamanka addu'a, sannan ai ma 'ya'yanka addu'a. Domin wannan wanda suka yi imani sai da mala'ikun suka hada suka ce ka shigar da su da su da abun nan ɗinsu da aljanna ta ƙololuwa, da wanda ya kirki daga cikin iyayensu, da wanda ya kirki daga cikin abokan aurensu, da wanda ya kirki daga cikin zuri'arsu. Ba ya dalilin kirkin wannan ba ne suka samu? Ya fito ko? Innaka antal azizul hakim, ya Allah kai ne mabuwayi kuma kai ne mai hikima. Wa qihimus sayyi'at, ya Allah ka kare su daga abubuwa marasa kyau kuma munana, masu kawo datti ko masu ɓata rayuwa. Wa man taqi sayyi'ati yawma izin, duk wanda ka kare daga miyagun ayyuka ai a wannan rana, faqad rahimtahu, ya Allah ka ji tausayin sa, Allah ka sa muna cikin su. Wa zalika huwa al-fawzul azim, wannan ko shine abin da ake ce ma rabo mai girma, wanda ya samu wannan ya gama samun rabo. Allah ka samu cikin masu rabauta da wannan. Faqad akhbara subhanahu, kun ga a nan Allah ya ba da labari, annal mala'ikata yad'una lil mu'minina bil maghfirah, mala'iku suna yin addu'a ga mu'minai wajen samun rahama, wa wiqayatil azab, da kariya, samun kariya na azaba, wa dukhulil jannati, da shiga aljanna. Wa du'aul mala'ikati laysa amalan lil abdi, addu'an mala'iku kuma ai ba aikin ka ba ne, ko aikin mu ne? Wannan addu'an da suka yi aikin bawa ne? To kun ga ɗaya kenan, hujja kenan. Ya fito? Saboda haka addu'ar da mala'iku suke yi ai ba aikin mu ba ne. Allahumma illa mutum ya ce ai saboda an yi kirki ne suka yi, to amma dai ai aikin da suke yanzu ba suna yi kai dan kai, har ma ga waɗanda ba su shiga abun nan ba, zuriya, ba aikin mu ba ne. Wa qala ta'ala wastaghfir li dhanbika wa lil mu'minina wal mu'minat, aka ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam ka nemi gafara ga zunubanka kai da kai. Wannan annabi sallallahu alaihi wasallam ana tarbiyantar da shi ne dan annabi sallallahu alaihi wasallam baya saba ma Allah ma. Wal mu'minina, da mu'minai, duk da wani wurin annabi in yayi magana zaka ga cewa yayi wa inni la yughanu ala qalbi fa astaghfirullah fil yawmi mi'ata marra. Yace yughan, malamai suka ce menene ma'anan yughan? Wasu suka ce abin da yake nufi wani lokaci zuciyar shi takan tafi wasu aikace-aikace, misali ya shiga bayi bai ambaci Allah ba, Misali, wani al'amari da ya shafi al'umma, sai ya shiru, ya ta tunani, ya ta tunanin ya za a yi mafita, wanda duk in ka kalla ma kusa abin nan ne. Wani lokaci ya samu cakuɗewa abubuwa, ya rasa wani zai yi da abin nan ba. To shine layughan, a samu wannan zuciyar shi ta dan tare, wani abu ya tare shi daga ambaton Allah. Ya ce daga nan bayan nan kuma sai ya istighfari so 100 a wannan lokacin, a wannan ranar, a lokacin abin nan ba. Dan a nuna kenan shi kullun zuciyar shi ambaton Allah take. Shi yasa lokacin da ake maganan bacci, ya ce shi fa yana bacci ne ba irin baccin mu ba, idanun shi ne kawai ke runtsuya, ma zuciyar shi ba ta bacci, tana ci gaba da aiki, tana tunanin Allah ko yana bacci. Ya fito ko? To kaga wannan kenan. To sannan kaga balle kuma ga wannan, ga wannan, ga kuma an ce an gafarta mashi ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar. To amma duk da haka aka ce wastaghfir li dhanbika walil mu'minin wal mu'minat, ka nemi gafaran zunubinka da na muminai maza da na muminai mata. Kuma wani lokaci ya ce Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asraftu wa ma anta a'lamu bihi minni. Ai kaga duka waɗannan tarbiyya ce a karantar da mu abun nan ba, amma kaga yana yi. Wa qala Khalil al-Khalil alayhi salam, rabbi ighfir li wa li walidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Annabi Ibrahim ya ce rabbi ighfir li wa li walidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Ya Allah, ka gafarta man, wa li walidayya, kuma ka gafarta man mahaifana, walil mu'minina, da mu'minai, yawma yaqumul hisab. Suratu Ibrahim. Wa qala Nuh alayhi salam, rabbi ighfir li wa li walidayya wa liman dakhala baiti mu'minan walil mu'minina wal mu'minat. Ya Allah, ka gafarta min da mahaifana da wanda ya shiga gidana ma daga cikin muminai maza da muminai mata. Mu'minan walil mu'minin, mumini shi ɗaya da muminai maza da muminai mata. Faqad dhakara istighfarur rusulil mu'minin, naka an ambato an faqad dhukira istighfarur rusulil mu'minin, an ambato wato yadda manzanni suke neman gafara ga muminai. Wannan amran ne bi zalika, ana so a nuna mana mu ma mu yi ne. Wannan ambato wanda ake yi, ana faɗi, annabawa na yi, to ana gaya mana mu yi. Wa ikhbaran anhum bidhalika, kuma ana ba da labarin su ma sun yi, mu mu yi, su kuma su ma sun yi. Ya fito? Wa min as-sunanil mutawatira, yana daga cikin sunnoni waɗanda suke sun taho hanyoyi da yawa, sun taho, allati man jahadaha ai kafara, wanda duk wanda ma yayi musunsu to yayi kafirta. Sun an kawo hadisai da yawa, tunda dama ya ce zai kawo dalili min alkitabi wa sunna, an kawo dalilai da yawa wanda yake wanda ya musun ma ya kafirta. Salatul muslimina alal mayyiti, cewa ai musulmi suna sallah kan wanda ya mutu ko, wa du'a'uhum lahu fi salati, sannan kuma cikin sallan suna mai addu'a ko. Wa kadhalika shafa'atu nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam yawm al-qiyama, haka nan kuma annabi zai yi ceto ranar tashin alkiyama, haka ne zai ceto. Fa inna sunan ay fiha mutawatira, sunnoni akan wannan da suka yi magana, hadisai akan wannan suna da yawa, hanyoyinsu da yawa suka zo ta hanyoyi daban-daban. Bal lam yankir shafa'atahu li ahli al-kaba'ir illa ahlul bid'ah, babu wanda ya musun cewa annabi zai yi ceto ga wanda suka yi zunubi ma sai dai yan bid'a. Bal qad thabata annahu yashfa'u li ahli al-kaba'ir, hamma masu kaba'ir din zai cece su ma. Wa shafa'atuhu, ai cetonsa din, ceton shafa'a din, du'a'uhu wa su'aluhu Allah tabaraka wa ta'ala, shine addu'an da zai yi kuma ya roki Allah tabaraka wa ta'ala, ya ce Allah ba da kaza, ba da kaza. Fa hadha wa amsaluhu min alquran, wannan yana nan da yawa kwatankwacin sa Qur'ani da bayani sosai, wa sunanil mutawafira, da sunnoni wanda aka yi magana mutawatira daban-daban, sun zo da yawa, ruwayoyi daban-daban. Wajahidun ai ko wajahidu mithli dhalika, ai wannan wanda zai musun irin wannan abun, wajahidu mithli dhalika, wanda zai koma ya gardama akan irin wannan ya ce bai yadda ba, kafirun ba da qiyamul hujjati alayhi, da sharadin an garantar da shi, an sai da shi, an nuna mai, an ce kaza, duk da haka ya dawo ya ce ƙarya ne, babu wannan abun, ba zai yiwu ba. Shi yasa abun fa babba ne, tunda yana hada hadda magana aqida. Wal ahadithu sahiha fi hadha al babi kathiratun, Hadisai dai a irin wannan babi suna da yawa da suke nuna mutum matacce zai amfana da wanda yake raye nashi. Mithlu ma fi sihah, kamar yadda ya zo cikin siha an Ibn Abbas ay radiyallahu anhuma, ya ce anna rajulan qala lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce inna ummi tufiyat, ya ce mama na ta an karɓe ta, ta mutu. Afa yanfa'uha an atasaddaqa anha, to zai mata amfani idan ne mata sadaka? Idan ne mata sadaka za ta samu wani abu? Qala na'am, annabi ya ce i. Qala inna li makhrafan, to ina da wata gona tankamemiya, shine makhrafan ai bustanan, ina da wata gona babba. Ushidukum, to ku shaida, kowa ya shaida, anni tasaddaqtu bihi anha, na yi mata sadakan gonan. To kuma wani daga nan ya zo ya ce maka ba za a amfani ba, sai dai tunda ba su yi ba da kansu shikenan abu ya kare. To sai dai kuma karatun ma a dai ko su ƴaƴan da ake gaya masu maganan iyayen sun damu ma da iyayen, balle ma ai gardama. Ai wannan ma ana maganan mas'ala ilmiya ce wanda ya damu da ita ma yana wannan. Shi wani ko ya gano ko cewa aka yau iyayensa kai wani wallahi ko cewa aka yi sadaka za su dawo, so ke kasu ma dawo. Ba kuma gane ba. Ba shine dai ƙarshen abin nan ba, a ce yau in yi sadaka za su taso su dawo, wallahi wani ba zai ba. Tunda wani ma da yake so dama su mutu ya kagara fa su mutu, shi ya ma ci kuɗin, ya ci kuɗin su ma, shine zai so su dawo su ga yadda ya masa da kuɗi. Wasu sun sha magani, wasu sun yi kidnapping, wani nan kwanaki wasu kidnapping baban suka yi ma suka ɗauke shi suka kai suka ɓoye, suka ce a ba su biliyan kaza, ba a kai miliyan kaza ba, suka ga to tunda dai kuɗi suke nema bari su kashe shi kawai su ci gado. Suka kashe shi da kansu wa da ƙane.
Malam, shekaran jiya.
Shekarun jiya ma kusa kusa.
Wani ɗan wa da ɗan ƙani.
To.
Wanda na san su, babban mutum ne malam. Ya kira ɗan uwan shi yake tambayar shi aron kuɗi. Ya ce baba bai lafiya, za a kai shi Ingila, na san ba zai dawo ba. Ana raba gado zan biya ka.
To.
Wallahi.
To ka ji ko? To. Ai kuna jin wani abu, bari in faɗi saboda mata su ji da 'yan nesa. Cewa ya shekaran jiya wasu, kace 'yan uwa ne ko?
Ɗan uwa ne.
'Yan uwa ne.
Baban shi ya rasu, an raba gado.
Yauwa, shi wancan, shi kuma Shi kuma yanzu babansu bai da lafiya, shi ɗayan baban ya riga ya mutu, shi ya anshi nashi.
Babansu zai tafi.
To shi ne yanzu shi kuma ɗayan sai ya nemi kuɗi wurin wancan ko? Wanda shi ya riga ya anshi nashi, ya ba shi rance. Sai ya ce mashi ka bani rance, ina neman kuɗi kaza, zan biya ka, dan na san yanzu baba bai da lafiya zai tafi Ingila asibiti, kuma na san ba zai dawo ba. Naka da an yi rabon gado zan baka kuɗinka, zan maido ma da naka, zan dawo ma da kuɗinka. Kaji shekaran jiya. To Allah sa ma ya samu tafiya Ingila, dan in aka ga ba zai tafi ba ma ya karasa shi ana. Tunda nan ɗazu muka maimaita magana ofisa ya taɓa ba mu wata guntu, sai kuma ta ci gaba magana. Aka ce an je wurin su kotun su, wani ya kai ƙara, so yake yi a zo alƙali ya ba da takarda a je a raba dukiyar baban shi, shi yana son kuɗi. Alƙali ya fatattakai ya ce a wannan to haka ake gado, abu bai ba. Sai baban ya zo ya fara rashin lafiya, aka kai shi asibiti aka sa mai oxygen ɗin nan. To sai ga ɗan yana lambo zai zo ya zare iskan. Sai da aka sa masu gadi su tsare shi yanzu, saboda zai zare iskan baban ya ƙarasa dai ya samu kaya. To wannan ne zai zo ya ce ya sadaka, bayan dama yana son kuɗin tun kafin ka mutu ya ƙwace. Ɗazun nan muka yi maganar nan, na ce maku akwai wanda ya ce wallahi shi dai wanda dai kawai kada ya tashi wata rana ya ji bai da kokobo, amma yanzu rayuwar talaka ta fi burge shi, dan shi ne zai ga yana walwalar shi yana jin daɗi. Amma su yanzu a cikin gidajensu suna tsoron 'ya'yansu, suna tsoron matansu. Wani kwata-kwata ya daina cin abincin gidan shi saboda tsoron kawai ko an sa wani abu a ciki kullum. Wani 'ya'yan ne yake tsoro, in suka shigo ya ga sun shigo ɗaki, daga nan ya ruɗe, to menene? Sai in ya ga sun fita lafiya fa sun bar shi ba tukume shi ba, yana jin tsoro kada su murɗe shi a cikin ɗaki. Kuma yanzu nan in aka je asibiti, ina gaya ma yanzu da yawa kibaru shaksiyat, in an ce za a kwantar da su asibiti a ba su wannan amenity ɗin nan, ba sa yadda ɗan su koma ta su ta jiya su, ba su yadda, saboda suna tsoro kada dare ya yi daga shi sai shi a amenity ya ɗau filo ya murƙushe shi ya ƙarasa shi, da safe ya ta kuka ya baba ya mutu, baba ya mutu, ya kwashe kuɗi.
Wata matai mijinta ya mutu, kafin a kawo shi daga asibiti ta kira katti, ashe akwai safe a ɗakin shi, har an babbake safe ɗin, an sa shi a mota, an kayan ɓoye safe inda ake sa kuɗi. Kafin a kawo shi daga asibiti ta kira katti sun yadda ake kafa safe ba, amma wallahi kafin a kawo shi daga asibiti an cire safe ɗin nan, ɓoye shi. Aka yi ta aiko safe ɗin nan fada yana na, aka ce ina, aka yi shiru, ta kai shi ta ɓoye. Wata ta mutu, an tafi a kai ta makabarta, kafin a dawo daga makabarta sai da aka fita aka koro mata a ɗakinta, don sun fara waƙa cika tashi da kayan ɗakinta suna ɗiba. Sai da aka zo aka taru aka ce don Allah a tsaya, a tsaya, ku fita ku koma can wani, aka kukkulle ɗakunan ɗakin gaba ɗaya. Sun fara mata waƙa cika tashi na kayanta ita da ta bari, wasu sun fara ɗiba, wannan na ca tana son kaza, wannan na ca tana son kaza. Sai da aka kore su aka fita, su matan suka gaya da kansu. Sai da aka kore su aka kulle ɗakin, aka ce saboda in ba haka ba kafin a gama, kafin fa a dawo makabarta, masu shiga su jugun-jugun ɗin nan suna sun fara sata, sun fara kwashe kayan wadda ta mutu. Sai da aka kore su daga ɗaki, aka rufe ɗaki, aka ce su fita su koma wani wuri su zauna, saboda in ba haka ba duk za su kwashe mata kaya kafin ma a yi kwana 3. Su kai ka ce ba su ma san inda aka kai ta ba ita. To da aka kaji, Allah dai ka tsare mu daga wannan musiba. Wa fi sahihaini an Aisha radiyallahu anha anna rajulan qala lin nabiy sallallahu alaihi wa sallam, wani mutum ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, inna ummi iftatalat nafsuha, ya ce mahaifiyata ranta ya fita daga jikinta, wato ya walam tusi, bata samu dama ta yi wasiya ta ce ai mata kaza ba ko ai mata kaza. Wa azunnuha law takallamat tasaddaqat, ya ce ina tsammanin da ta samu daman yin magana da ta ce ai mata sadaka, da za ta ce a ɗebi wani abu cikin kayanta a ba da mata sadaka. Fa hallaha ajrun in tasaddaqtu anha, ya ce to manzon Allah yanzu tana da lada ni in ne mata sadaka? Qala na'am, manzon Allah ya ce i kai mata. Ku auna yanzu ka wannan maganan waɗannan ƴaƴan mu kuma ku auna ku ga nan yanzu yanda muke. Waɗannan fa su ƙoƙari suke su kwashe kayan, amma biyo mutum bashi su biya sun ce ba za su biya ba. Mutum ya mutu, na taɓa gaya muku maganan nan kwanaki, da daddare fa ya mutu, ran Laraba ya mutu wajen ƙarfe 10 na dare, aka ce a yi haƙuri a bari sai da safe aka kai shi makabarta. Yana kwance a cikin gidan, yaran shi ɗaya mai bima da babban ya zo ya ce shi fa hankalin shi bai kwanta ba, yana jin wani abu a rai. Aka ce menene kake ji? Ya ce shi bai yadda wayoyin baba su kwana a hannun wan shi ba, saboda shi ya fi kowa sanin yadda babansu yake harkoki, zai yiwu da daddare ya zauna ya tattara transfer duk ya kwashe kuɗin da ke account ɗin nan. Saboda haka shi gaskiya hankalin shi bai kwanta ba, ba za a bar wayoyin nan hannun shi ba. Aka zo aka samu mamansu, ta ce to shikenan kai kawo wayoyin. Aka kawo wayoyi da sim da komi. Ita kuma can ɗayan matan ta ce to ai duk a tara wayoyin da sim ɗin duka a wurinsu su kaɗai. A to ni ban san abin da abin da kuke gani wannan yanzu maganan. Aka ce abin da za a yi sai dai a cire sim ɗin, a nemo leda a kulle su a ciki, a sa santana, leda santana, a kulle sim ɗin a ciki, a riƙe sim ɗin wuri daban, wayoyin kuma wurin su daban. Haka aka yi kafin gari ya waye. Kuma aka kai shi makabarta, aka je aka dawo, aka zo aka ce to shikenan kuma yanzu ana bin shi bashin 22,000 ko da 500 ne, na manta dan saman, 20,000 dai da wani abu. Suka ce gaskiya ba za su iya biya ba, ba za su ba da ba, wanda ma ba shaida, wanda ba shaida, ba shaida. Saboda haka suka ce ba su biya. Amma sati ɗaya bayan mutuwar shi kuma sun zo sun raba cash su, kowa ya anshi nashi. Matasa daga ciki suka je kowa ya sau wayar 750,000 50, mai lallan kwashe wannan. Kaga ba su biya mai 22,000 ba. To amma wani lokaci kuma wani lokaci an magana dai a ce mutum shi ya ja makan shi. Ran nan aka gaya mana wani mutum an zo kotu, ana son kotu ta ba da letter, a ba da letter of administration, a ba da mandate a iya taba kuɗin shi yanzu. Aka ce ai ba zai yiwu ba sai in lauyoyin shi sun zo sun ma gama faɗin abin da ya mallaka tukun.
Aka ba su awa 2 su lissafo abin da ya mallaka, suka kasa gamawa. Suka dinga faɗin abin da ya mallaka, suka dinga faɗi, aka ci awa 2 ba su gama ba. Dole sai da aka yi adjourning zaman, aka ce to yanzu sai dai wani lokaci a dawo a ci gaba, amma ba a iya ba ku sama da awa 2. Kotu ta gaji ma za ta tashi. Sau da aka ƙara ba da next sitting a dawo a ci gaba, amma awa 2 an kasa karantowa, a kira fa sunan abin da ya mallaka a cikin awa 2 an kasa. Kuma lauya da ya iya karatu da rubutu wanda ba watsa-watsa zai yi ba, kasan kuma rubutu ai sai da ya gyara, aka gyara rubutu ne, ba rubuta ba da biro ba ne ma balle ya riƙa neme-neme me ya rubuta. Tunda dai lauya bai sai ya yi typing, ya sa an jera, an yi masu namba serial, ya riƙa jerowa yana jerowa, amma awa 2 ya kasa gama karatun nan. Kuma bayan nan kuma wai yanzu abin da ake so fa, daga cikin masu bin shi bashi ya ci naman 40,000 bai biya ba. Masu gadin gidansa da masu mai aiki ya yi wata 6 bai biya su ba su albashi. To su ne suke so yanzu a fara tabbatar da mandate na letter of administration, a taba kuɗin shi yanzu a fara biyan bashi. To kuma a ƙyale shi har ai waɗannan a samo letter of administration, shi kuma a kabari ba a mai komi ba. Ya ci naman 40,000 ya ƙi biya, sai yanzu ya mutu mai nama ya zo a biya shi kuɗin nama 40,000. Masu gadi sun taso, tun da alhaji ya mutu kowa zai kama gaban shi, tun da rabe-rabe ma za a yi. To a biya su kuɗin su kafin wanda suke bi bashi tukuna, sannan ma za a zauna kaga sai sabon lale. Ya yi watanni da bai biya su ba, ga wannan kuɗin an kasa faɗi cikin awa 2, an kasa lissafo kuɗin shi da kayan da ya mallaka, amma ya riƙe kuɗin mai nama 40,000. A nan muka yi magana muka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo makabarta, ya sunkuyar da kai, ya ɗaga kai, ya ce subhanallah, la haula wala quwwata illa ya riƙe goshi yayi haka. Sahabbai suka kalla, suka ma kasa tambayan shi saboda masifin wannan abin da suka ga annabi ya ɗaga kai sama, ya kalli ƙasa, ya riƙe nan, ya ce subhanallah, la haula wala quwwata illa bi. Sahabbai suka kasa tambayan annabi menene ya faru. Sai washe gari ya gaya masu, ya ce wallahi duk mutumin da ya mutu ana bin shi bashi, ko ya mutu ne aka ƙara dawowa aka ƙara na ya yi shahada, ya ƙara dawowa aka ƙara kashe shi, ya ƙara dawowa aka ƙara kashe shi, ya ƙara dawowa aka ƙara kashe shi a matsayin shahada, wallahi ba zai shiga aljanna ba sai an biya bashin nan. To da ƙyale shi ba aka yi ma abin nan ba. To wannan yanzu shi kamar irin wannan yanzu ya ka gani. To kuma ka zo ka bar kuɗin sun ce ba za su biya ba. Na ga maku a nan wurin wani ya zo wata ran ya ce man wani makwabcin shi ya mutu, ga kuɗi ga koran nan, sai da aka yi magana ka ce gidajen shi ma kai mu ma daina faɗin adadin ma gidajen shi ga sunan ba ɗari guda 150 aka ce ke da gidaje, banda filaye, banda motoci, banda ka. Amma mai burkiliya ya ce yana bin shi 20,000. Shi ma masu abin suka kori ma burkiliyan, suka ce kai ka tashi ka ba mutane wuri. Sai makwabcinsa ne ya ce a je a binciko a nemo mutumin nan da ya ce yana bin shi bashi, a tambaye shi inda da gaske yake yi, shi a matsayin shi na makwabci bari ya biya mai 20,000 din. Shi ne ya biya mai 20,000. Su yan uwa sun ce, magada sun ce ba za su biya ba. Ni abin da ke bani mamaki, wai yau ko tsakanin miji da shi da matar shi, a ce wai ba arzikin da wani zai ci a tsakaninsu wani ya biya ma wani bashi irin wannan 20,000. Kai matarka ba za ta iya biya ma 20,000 ba, ita ma in ta mutu ana bin ta bashi ba ka iya biya mata 20,000. Duk zaman da kuka yi ya zama zaman banza. Matar da ka aura kuka zauna a bi ta bashi ba ka iya biya mata 20,000, ko ita da ta zauna da kai ba ta iya biya ma 20,000, ko cikin kason da ta ansa in 'ya'yan nan ma sun ƙi, tun da dai 'ya'yan nan fa tare suka tadda ku kai da ita, su fa daga baya suka zo, ko su suka riga zuwa, tare fa suka tadda ku. To su sun ce ba za su biya ba, amma ita ta kasa jin tausanka, kai ma ka kasa jin tausanta wajen ka biya mata 20,000, ko su 'ya'yan sun ce ba su biya. Kaddara ma ƙarya ake ba abin ta bashi. To kai ka fi yadda da can ɓangaren akan gara a yi mata, ba gara a yi mata ƙaryar ba, kai dai ka biya mata, ko ka ita ta biya ma, akan a ce mutum ya mutu ka la hawla wala quwwata illa billah. To wannan ina jin dai ita ce mu masifar ƙarshen zamanin mu namu mu. To kun ji, to wannan ne zai tunani Wanda aka ce biya ma bashi, gashi ana bin ka bashin, an ce wanda ya mutu ana bin shi bashi za a rataye ran nan sai ya an biya. Ku duba fa yadda manzon Allah ke da tausayi, ku duba yadda yake son sahabbansa, amma fa wannan ya mutu har ya zo zai mai sallah, ya tako ya taka ɗaya biyu, ya tsaya kusa da gawan, sai ya tambaye su ya ce ko akwai bashi akan ɗan uwanku? Suka ce akwai bashi, ana bin shi dirhami 2. Sai annabi ya dawo baya ya ce ku yi mai sallah. Ba zan mai sallah ba. Abu Qatada ya ce zan biya ma ya Rasulallah, ni na ɗauki nauyin dirhami 2 nan zan biya. Ya ce za ka biya masa? Ya ce zan biya. Kana nufin dirhami 2 nan ya tashi ya dawo kanka? Ya ce ya dawo kaina ya Rasulallah, zan biya. Annabi sannan ya koma ya mai sallah. Bayan da ya mai sallan nan yamma ta yi, ya ce ya labarin dirhami 2 nan an biya su? Abu Qatada ya sunkuyar da kai ya ce ai yau ne ya Rasulallah za a biya. Sai manzon Allah ya sunkuyar da kai yayi shiru. Gobe da safe annabi ya ƙara cewa ya maganan dirhami 2 nan kau, Abu Qatada ka biya ma mamacin nan? Ya ce na biya ya Rasulallah. Annabi ya ce alhamdulillah, yanzu ne fata shi ta yi sanyi, da tun daga jiyan nan ana raɗanɗama shi, amma yanzu da ka biya ne fata shi ta yi sanyi. In ka je ka faɗi wani wuri suka ce ina gani hadisi ne, kuma mun karanta a cikin Tazkiyatun Nafs sai da aka yi bayanin filla filla kamar wannan, Ibnul Qayyim ya bayanin sa. Ce saboda tausayi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ga wannan hadarin zai dinga damun mutane, sai ya ce daga yanzu wanda duk ya mutu ana bin shi bashi, bayan lokacin annabi gwamnati ta kafu an samu abubuwa, ya ce daga yanzu duk wanda ya mutu ana bin shi bashi a zo wuri na in biya. Ana waliyu man la waliyala, ni ne majibincin wanda bai da kowa, duk wanda ya mutu bai da kowa a zo wuri na ni ne zan biya, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan wata mata ɗanta ya mutu wajen jihadi, ta taho gaban manzon Allah tana ta kuka, ta ce ya labarin ɗana ya Rasulallah? Ta ce in na ji yana cikin rahama shi kenan na gama kuka, in ko ba haka ba zan je in ta kuka, in yi kukan da ba wanda ya taɓa yin kuka don shi kaɗai garin. Sai ya ce ɗanki na aljanna. Ta ce shi kenan kuka ya ƙare. Ta tashi ta juya ta tafi. Bayan ta tafi annabi ya ce a dawo da ita. Aka dawo da ita, ya ce na ce maki ɗanki na aljanna da sharaɗin in ba abin shi bashi. Bayan da kika juya baya sai Jibrilu ya zo ya gaya man ya ce in ana bin shi bashi akwai matsala. To kin ji, kun ji. Saboda haka in dai kana so ka zauna lafiya yanzu, kakka jira. Ban ce 'ya'ya duka suka lalace ba, akwai waɗanda suna da kirki, wani bashin ma baka ma sani ba, babu abun nan, abin da ma yafi wannan za su yi ma. Amma tun da yanzu mafi yawa ba a yi ne, to kan ma ka bar masu nauyi, kai ƙoƙari ka daina cin bashin nan, kai ƙoƙari ka warware inda ka san abun nan ne ka warware. In kuma ka san suna da abun nan baka gaya masu, ka ce to wani na bi na bashi, kaga ka san suna biya ko ka san za su biya, ce to wani fa na bi na bashi. Kaga wannan ya danganta ga kowa wanda Allah ya bashi. In Allah ya baka masu tausayi, banda bashin ma har sadaka sai sun ma. In ko baka samu ba, nakan za su kwashe kuma ba sa ma tunanin su yi ma sadaka. Wani su ya sun ma sai ya cuta. Tunda kamar yanzu wancan matan da ta ɗauke safe kafin ma a dawo, ya ka gani? Ita ce za ta yi mutum sadaka? Wasu kafin a zo sai sun lalabe aljihu, sun lalabe ɗaki. Wata ana sanar da mutuwa, malam ɗakin mutum za ta ruga. A nan garin na san wata da aka bani labarinta, na santa, mijinsu su biyu ne, ita bata ma haihu da shi ba, waɗancan suna da 'ya'ya. Sai ranar mijin a gidanta yake, kawai yana shiga bayi ya faɗi, ya faɗi, ta je ta jawo shi da ƙyar a bayi, yana ta nishi. Ta kira ɗayan matan ta ce mata, mai gida ya faɗi a bayi, taho ki ce yaran shi su zo, tunda yana da yara ga su manya za su iya ɗauka shi, ni ba ni iya ɗauka shi ni kaɗai, ki ce su zo, su zo mu kai shi asibiti. Ta ce ke ki je ki kai shi, ba za su zo ba, ba gidansu ya faɗi, ba gidan ba za su zo ba. Ta ce ai kakki manta fa 'ya'yan shi ne, kuma menene laifi, su zo a kai shi asibiti. Ta ce ba za su zo ba, a zuwa. Haka matan nan ta tashi ta jawo shi giriri, ta ja, ta ja cikin mota, ta ja shi ta sa shi mota ciki, da ƙyar ta sa shi cikin mota. Ta ji yadda yake nishi, ta ce ki manta da maganan kishin nan, Shi dai mijin nan shi muke maki shi, to ga halin ma da yake ciki, in ya mutu kuma mu za mu yi? Dan girman Allah ki taho, ku zo ke da 'ya'yan shi ya gan ku, wataƙila akwai maganan da yake so ya faɗi. Kun gani bani da kowa tare da shi, ni kaɗai ce. Ke ki zo da 'ya'yanki, wataƙila akwai maganan da yake so ya yi maku. Ni na ga fa alaman jikin nan yayi zafi. Ta ce ba za mu zo ba, ki kai shi asibiti. Wallahi kafin ta kai shi asibitin ya mutu. Kuma ta ce ka su zo. Da ta ga haka, ta ga ya mutu, to ta ɗaukai ta kai gidansu can kuma sai ta dawo da shi gidanta ta aje. Ta fara kiran yan uwan shi, tana cewa ga abin da ya faru, amma ga yadda suka yi da ita da yan uwar taƙi, ta ce ba za su, ta ce yaran shi ma su zo, in ita ba za ta zo ba ƴaƴan shi su zo, ta ce ba za a zo ba. To yanzu ya mutu. Can kawai sai ga ta ta taho kacab kacab kacab, tana zuwa ta ce ba ni makulli. Ta ɗau makulli ta miƙa mata, ta wuce ɗakin shi, ta je ta kwaso wannan, ta kwaso wannan, ta kwaso wannan, ta zuba leda, ta kwaso wannan, ta zuba leda, ta fito ta kama hanya ta koma gidanta. Yanzu ita inda ba dan zuciya ba, daga nan ita ba sai za ta bata makulli. Ita ce je ki kwashi na ɗakin ki da ya bari can gidan, ko kuma ai dambe yanzu gaban gawa. Doka kawai ta miƙa mata ta bata ta tafi. To kalli fa irin wannan masifa. Na fa san matan ta a nan garin ne. To kaga ka auna ka gani, a zo a kai ta ma bari, ina ruwanki ke in ma kina abinki. To kuma wasu haka suke kallo, ita in tana abin so take har da ƴaƴan ma. To ƴaƴa su ina ruwansu? Ubansu ne fa. Kike ce kada su zo, ko ke ba za ki zo ba? Ki ce a wannan ta ƴaƴan shi, in ƴaƴan shi ne ba ruwana, ku tafi ubanku ne, ba ruwanmu, ba ruwanmu, in ma ke ba za ki zo ba. To kuma yanzu da ya mutu sai su bi shi makabarta. Ya mutu. Ya zo ma ta bari su zo, ko da akwai maganan da zai masu, ta ce ba za su zo ba, ita uwar ta ce ba su zuwa. To wannan ne za su ce su yi sadaka, su ɗauko wani abu su ba da. Wa fi sahihi Muslim an Abi Huraira anna rajulan ay anna rajulan qala lin nabiy sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inna abi mata wa lam yusi, ya ce babana ya mutu amma bai samu daman yin wasiya ba cewa ai mai kaza. Ku kalli yadda suke damuwa fa su yanzu, kuma ku auna namu. Ayanfa'uhu in tasaddaqtu anhu, shin zai mai amfani ni yanzu in ne mai sadaka, duk da bai wasiya ba, na ɗebi wani abu na dukiyata kawai ni ne mai sadaka ba tare da yayi wasiya ba, zai mai amfani? Qala na'am, annabi ya ce i, zai mai amfani, in kai zai mai amfani. Wani Abdullahi bin Amr bin al-As, an samo daga Abdullahi dan Amr bin As, anna al-As bin Wa'il nadhara fil jahiliyyati an yadhbaha mi'ata budna. Shi wannan As ibn Wa'il yayi alwashi a cikin jahiliya cewa zai yanka raƙumi 100, manya-manyan raƙuma. Wa anna Hisham bin al-As nahara hissatahu 50. Shi As, shi ɗan kenan, ɗaya daga cikin 'ya'yansa ko, sai yanka nashi kason wato guda 50. Wa anna Amran sa'ala an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Na san wataƙila ba gane ba, kama a ce ne mutum ya zo yana da 'ya'ya guda biyu, babansu ya yi alkawarin zai yanka raƙuma 100 ko, shi da ya yi alkawarin zai yanka 100, shi kenan sai aka ce to shi kaga ai an Abdullahi bin Amr bin al-As ko, ya ce annal As bin Wa'il, shi As ɗin babansu kenan ko, ya yi alkawarin nazara fil jahiliya an yadhbaha, shi kuma zai yanka raƙuma 100. Wa anna Hisham bin As, kun ga ɗan shi kenan ɗaya, shi sunan shi Hisham bin al-As, sai ya yantun anan da babansu ya alwashi sai ya yanka nashi kason, ya yanka guda 50. Wa anna Amran, shi kuma Amr cikin 'ya'yan kenan ɗaya, shi kuma sai ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an zalika, game da wannan, ya ce ga abin da babansu ya yi ya abun nan ba, ya ce ya yi alkawari zai yanka raƙuman nan guda 100. To amma shi ɗan uwan shi ya riga har ya yanka ma babansu 50, shi kuma yanzu ya musulunta shi ɗan. To yana tambayan manzon Allah, yanzu a ci gaba da wannan a yanka mai 50? Faƙala amma abuka, ya ce babanka, falau aqarra bit tauhidi fasumta anhu aw tasaddaqta anhu nafa'ahu dhalika. Ya ce baban nan naka da ya yadda da tauhidi, Sannan bayan haka nan kuma ya yadda, ya gamsu da shi, ya yadda da la ilaha illallah, ya musulunta, to in kai mai azumi ko kai mai sadaka zai amfana da shi. Yanzu menene mani inda yasa ba zai amfana ba ko yayi mai? Saboda ba musulmi ba ne shi baban. Kun gane muhim? Kaga da yanzu musulmi ne shi, wancan nasu sun yi a jahiliyarsu ko shi ko yanzu wannan musulmi ne, sai tambayi manzon Allah, babanmu ya zo mutuwa yayi alkawarin zai yanka raƙuma 100, ɗan uwana Hisham shi ya biya ɓangaren babanmu, ya biya 50, mu kuma mu biyu ne. Ku duba fa, a jahiliya mutum baban shi ya yi alkawarin zai yanka raƙumi 100, ya biya mai bashi guda 50, ya cire ya biya. To shine ɗan shi ɗaya musulmi, shi kuma sai ya tambaya, ya ce to yaya al'amarin yake yanzu, in ni ma in zartar da nawa? Sai ya ce da babanka ya yi musulunta, to in kai azumi ko kai mai sadaka da irin wannan zai amfane shi, amma yanzu kaga mafulul mukhalafa, tunda bai musulunta ba kada yi, ba zai amfane shi ba ko kai. Kun san nan muka yi magana Abdullahi bin Jada'an ko? Aka yi magana aka ce mutumin kirki ne, yana taimakon mutane, yana taimakon alhazai, yana rima Ka'aba riga, sai ya yanka raƙuma 1000 ko 100 ya ce a ba mutane a abin nan ɗinsu. Shikenan bayan ya mutu, sai Ummul Muminina Aisha ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, take cewa Abdullahi bin Jada'an, ta ce mutumin kirki ne, an san shi yadda yake taimakon mutane, an san shi da alkhairi, an san shi da kaza, an san shi da kaza. Ta ce manzon Allah, yanzu wannan alkhairi da yayi zai taimake shi a lahira? Annabi ya ce ina, saboda ko lokaci ɗaya bai taɓa cewa rabbi Allahumma ighfirli dhanbi yawman menene ma yawmaddin ko bai taɓa cewa Allah ya gafarta man zunubi na ba ranan sakamako, bai taɓa yin haka ba, naka bai imani ba, shi yasa ba zai amfane shi ba. Wa fi sunan Daraqutni anna rajulan sa'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fa qala ya rasulullah inna li abawaini. Ya wani ya tambaya ya ce yana da iyayensa guda biyu, baba da mama. Wa kuntu abirruhuma hala hayatahuma, na kasance ina masu da'a lokacin da suke raye. Fa kaifa bil birri ba'da mautihima, yanzu ya zan masu in masu biyayya bayan sun riga sun mutu, lokacin da suke raye ne masu da'a. Fa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah ya ce masa inna min ba'di ko inna min ba'dil birri an tusalliya ay lahuma ma'a salatika. Yana daga cikin bayan wancan da'an da kai masu, yanzu ka riƙa yi masu wannan. Ya kamata ya zama ba'd ne ko da abun nan ba, amma dai mu ƙyale shi haka. Yana daga cikin ɓangaren yi masu da'a an tusalliya lahuma ma'a salatika, duk lokacin da kai sallah kai masu addu'a, sadda kai addu'a nan salat nan sallah, dan as-salat al-lugha fi al-lugha addu'a ake nufi. Duk lokacin da kai addu'a ka riƙa hada su cikin addu'a ka kana yi masu. Wa an tasuma lahuma ma'a siyamika, lokacin da kake azumi ka riƙa yin azumi tare da nasu, kana sa kanka cewa fatan da kake ka samu lada da kai da su, ko kuma in ana bin su wani bashi ka biya, kamar yadda za mu gani nan gaba. Wa an tasaddaqa lahuma ma'a sadaqatika, in kai sadaka ka riƙa yi da su, ka sa rai kana yi, ko kai niyan kana so ka yi a ba su lada, a baka lada kai da su, wanda ake bi bashi kuma ka biya. Wa zakara Muslim fi awwali kitabihi, Imam Muslim ya ruwaito a farkon littafinsa, an Abi Ishaq al-Taliqani ya ce qala qultu li Abdullah ibn al-Mubarak, nace ma Abdullah ibn Mubarak, ya Aba Abdurrahman, al-hadithu alladhi jaa, hadisin da ya zo cewa innal birra ba'da al-birri, wannan kun ga daidai yake cewa wannan da'an bayan wata da'a, an tusalliya li abawayka ma salatika wa tasuma lahuma ma siyamika, me yake nufi wannan? Qala Abdullah ya Aba Ishaq, amman hadha, wane ne wannan za a yi? Maqultu lahu hadha min hadithi Shihab bin Huras, ai qala thiqatun, ya ce kuma wannan hadisin amintacce ne. Ina ka samo wannan hadisin? Yace ya samo shi daga Shihab bin Huras ko qala thiqatun, ya ce haka ne. Qultu amman? Qala an Hajjaj bin Dinar, daga nan ya samo. Fa qala thiqatun, ya ce shi ma amintacce ne. Amman, daga nan kuma wa aka samu? Qala an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah. Qala ya Aba Ishaq, inna bainal Hajjaj wa baina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam mafawiza tuqtau fiha a'naqal mata, ya ce tsakanin Hajjaj Da manzon Allah akwai tafiya wadda sai an ci wahala ake iya zuwa wurin. Walakin laysa fi sadaqati ikhtilafun, amma duk da haka babu wata ba saɓani game da sadaka da wannan abun nan din. Wal amru kama zakarahu Abdullah ibn Mubarak, fa inna hadha al hadith mursal, maganan mursal hadisin matsayin ne, amma dai ba saɓani akan sadaka in an yi za ta amfane su. Wala immatu ittafaqu ala anna sadaqa tasilu al mayyit ila al mayyit, malamai jigajigai sun yi ittifaki akan sadaka tana isa wajen mamaci. Inda suka yi ta saɓani ba shine maganan in an mai azumi ko in an mai wannan ba, suka ce amalin badaniya, musamman malikiya, amma wanda ba malikiya ba su har su ma ba su sun ɗauka har azumin an ce ana bin shi ma sun ce ka biya, za mu gani nan gaba. Wa kadhalika al ibadatul maliyya, haka nan ibadoji na dukiya, kal itiqi, kaman yan tabayi a ce ya samu lada. Wa inna ma tanaza'u, kun ga maganan nan kawai inda suka yi jayayya suka yi saɓani fil ibadatil badaniya, wajen ibada ta jiki, kas salati, kamar in an mai sallah, wasu siyami ko azumi, wal qira'a, ko in an mai karatu. Shi ma akwai wani littafin za mu zo wajen karatun, kuma littafin biyu ne ba wannan ne, akwai ɗaya wani ɗayan sai an nemo, amma shi akwai wanda aka ce to in an yi ƙira'a kuma an bashi fa, kai ba kai sadaka ba sai ka karanta qul wallahu ka ce Allah ya ka ban mai ladan, za ta je? Baka karanta wannan, baka karanta Fatiha ko ka karanta suratu Yasin ko karanta wata sura da kake so ka ce wannan sura ladar da na karanta ya Allah ka ban ma mahaifina, za ta je? Shi ma littafi ne daban, littafi baya cikin nan, aiki ne daban shi ba. Akwai littafin shi da kanshi cewa yadda kuma karatu ko waɗannan sauran abubuwan za su isa, za su suna isa wajen matattu kuma shi ma littafi ne yana nan. Saboda haka shi ne nan. Bari dai mu gama wannan ne in Allah ya sa muna da rai, kuma mun gama ta uku ne mu Malam Abubakar da shaida littafi yana ko ba da nan yana da shi, shi ya kawo wancan din ma, ku je ku ce ya ba ku. Wal qira'a, haka dan karatu. Wa ma'a hadha fa fi sahihaini, duk da wannan fa fi sahihaini an Aisha radiyallahu anha anin nabi sallallahu alaihi wa sallam ta ce man mata wa alaihi siyamun sama anhu waliyuhu, duk wanda ya mutu ana bin shi bashin azumi to waliyin sai ya biya masa ma azumin. Kaga wasu sun ce abun nan kenan. Wa fi sahihaini an ibn Abbas radiyallahu anhuma anna imra'atan qalat ya rasulullah, wata mata ta zo ta ce ya manzon Allah, inna ummi matat wa alaiha siyamu nadharin, ya ce ta ce mahaifiyarta ta mutu amma ta yi alwashin azumi, ta ce za ta yi azumi uku ko za ta yi azumi kaza. Qala ara'aita in kana ala, sai ce sai annabi ya tambaye ta, qala ara'aiti, ya ce ba ni labari, in kala ala ummiki wannan dainun ai fataqtadi fataqditihi faqadaitihi, ya ce idan yanzu a ce mamanki ta ana bin ta bashi, faqadaitihi zaki biya? Za a ce misali in mamanki da a ce ta mutu ana bin ta bashin kuɗi, faqadaitihi zaki biya? Akana yu'addi zalika anha, wannan kuma in kin biya mata din ya isa kenan an abun nan ba? Qalat na'am, tace i in na biya mata shikenan. Qala fasumi an ummiki, to yi ma mamanki azumi shi ma, tunda in dai da bashi ake bin ta in kika biya, biyan bashin nan da kika yi ai ya ɗauke mata nauyin ko, to yanzu da ake bin ta azumi ma biya mata. Ya fito? Wa fi sahih anhu anna imra'atan ja'at ila rasulillah, anna imra'atan ja'at ila rasulillah sallallahu alaihi wa sallam fa qalat, sai ta ce inna ukhti matat wa alaiha sawmu shahrayn mutatabi'ain, ta ce ‘yar uwata ta mutu kuma a kanta akwai ana bin ta bashin azumin wata biyu a jere. Qala ara'aiti law kana ala ukhti khidainun taqtadinahu, ya ce da a ce yanzu akwai bashi akan ‘yar uwarki na kuɗi zaki biya mata? Qalat na'am, tace zan biya. Yace fa haqqullahi ahaq, fa haqqullahi ahaq, to haƙƙin Allah ko shi yafi cancanta biya tunda haka ne, to biya wannan ma. Wa fi sahih Muslim an Abdullah bin Buraida an Husayb an abihi anna imra'atan atat Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, wata mace ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa qalat inna ummi matat wa alaiha sawmu shahr, mama na ta mutu ana bin ta bashin azumin wata guda, Afa yujzi anha an asuma anha, zai isan mata ne idan ne mata azumin, tunda ta mutu bata yi ba, yanzu in biya ni in mata azumin? Qala na'am, ya ce i. Fa hadhihi al ahadithu sahiha, kun ga waɗannan hadisan fa ingantattu ne, kuma inganta sarihatun fi annahu yusamu anil mayyit ma nadhara, ana yi ma mutum azumin da ya alwashi, wa annahu shabbaha dhalika bi qada'i dayn, kuma an kwatanta wannan da biyan bashi. Amma ina ne al'umma suka yi manya-manyan jigajigan suka yi saɓani? Wala immatu tanaza'u fi dhalika, jigajigai sun yi saɓani ne. Walam yukhalif hadhihi al-ahadith as-sahiha as-sariha man balagatu, amma kuma duk wanda waɗannan hadisai ingantattu suka kai ma kuma bai saba ba, ya ce ba da gaske ba ne. Wa inna ma khalafaha man lam tablughu, wanda suka saba to hadisan ne ba su kai wurin su ba. Kun ga haka ilimi yake, wanda bai sani ba kaga ba su kai wurin shi ba, bai yana da uzuri. To wanda duk kaga sun saban nan ne su ba su ga hadisan ba, lokacin ba su same su ba, amma da suka same su, waqad taqaddama hadisu amrin bi annahu idza samu anil muslimi ay nafa'ahu, kuma hadisi ya riga ya gabata na Amr cewa idan suka yi ma mai musulmi azumi zai amfane shi. Wa amma al-hajj fa yujzi'u inda ammatihim, amma hajji nan ne aka yi saɓani suka ce zai yi, laysa fihi illa ikhtilafun shaz, shi ba wani saɓani akan shi sai dan kadan wanda bai da girma. Wa fi sahihaini an Ibn Abbas, an samo cikin Bukhari da Muslim daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma, anna imra'atan min Juhaina, wata mace daga Juhaina, ja'at ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, ta zo wajen manzon Allah, fa qalat inna ummi nadarat an tahujja, mama na ta yi alwashin za ta je aikin hajji, falam tahujja hatta matat, amma bata samu daman aikin hajji ba hatta mutu. Afa uhajju anha, to zan iya mata aikin hajjin? Afa ahujju anha, zan iya mata aikin hajjin? Fa qala hujji anha, ya ce je ki mata. Ara'aiti law kana ala ummiki daynun, yanzu ba ni labari inda akwai bashi akan mamanki, akunti qaditi ko qaditihi ai anha, zaki biya mata shi wannan bashin, zaki biya mata? Yace wannan uqdullaha fallahu ahaqqu bil wafa, to ku biya Allah bashi, Allah shi ya fi cancanta a cika masa in an yi alkawari. Saboda haka ki biya ma mamanki kenan aikin hajjin da tace za ta yi. Ya fito ko? Wa fi riwayat al-Bukhari inna ukhti nadarat an tahujja, shi cewa yar uwata ta yi alwashi za ta je aikin hajji. Wa fi sahihi Muslim an Buraida anna imra'atan qalat, wata mace ce tace ya Rasulullah, ya manzon Allah, inna ummi matat wa lam tahujja, mama na ta mutu bata samu daman aikin haji ba, tana so ta je. Afa yujzi'u aw yaqdi ai an ahujja anha, zai isa koko zai biya bashi tunda ta yi alkawari in ne mata aikin hajjin nan yayi? Qala na'am, ya ce yayi. Duk da malaman fiqh su sukan ce ba cewa akai bai yi ba, amma dai wanda zai yi aiki ma wani aikin hajji ya zama shi ya fara yi tukuna sannan ya yi ma wannan. Za mu ga maganan gaba. Ya fito ko? Fa fi hadhihi al-ahadith as-sahiha, wannan akwai wannan hadisai anna amrun annahu amara bi hajjil fardi anil mayyit, ya ba da umarni ana iya aikin hajjin farilla ga mamaci, wa bi hajjin nadari da na alwashi, kama amara bis siyami, kama yanda ya ce ai azumi. Wa annal ma'mura taratan yakunu waladan, wanda za a umarta ɗin nan wani lokaci a ce ma zai iya zama ɗanka ne, wa taratan yakunu akhan, wani ma ɗan uwanka ne. Wa shabbaha annabi sallallahu alaihi wasallam dhalika bid-daini, kuma annabi ya kwatanta wannan da bashi, in ko ka mutu ko ɗanka ya biya ma, ko wani abokinka ya biya ma, ko ɗan uwanka ya biya ma, ko masoyinka ma wanda kuka yi zaman tare ko sun ƙi biya ya biya ma. Haka ne ko ba haka ba ne? To sai a ce in sun biya ma bai ɗauke ba, kamar haka shi ma wannan ya biya ma an ɗauke. Yakunu alal mayyit, wanda ya abin nan ne. Wadainu ay yasihhu qada'uhu min kulli ahadin, duk ko abin da aka ce ma bashi ne to kowa zai iya biya ma, duk wanda ya biya ma yayi. To tun da haka ne ba dole sai ɗanka ne ma in yi ma aikin ba. To kuma kenan kaga ya nuna ai ba aikin ka ba ne, amma kuma bai zo wurin ka ba. Abokinka ne ya tuna da kai, ya ɗauko wani abu ya yi ma sadaka saboda kuna yi tare, ko ya tashi ya tuno da kana nan fa kai ne jagora kan wannan abun, yau baka nan, ya ɗauka ya ce shi da kai ko shi da wani ya yi ma, a ce ba zai zo ba? Zai zo. Kamar yadda in ya biya ma bashi zai zo, za a ɗauke ma wannan nauyin. Haka In baka je hajji bane, abokinka ne, watakila kuna harka tare, ya san kana ta cewa kana so ka je aikin hajji, baka taba zuwa ba. Yau baka nan, abu yayi daidai, ya samu kuɗi, ya je aikin hajjin shi wata shekara, ce ya je dan yayi ma, shikenan. Shine irin wannan magana ya fito ko? Fadalla ala annahu yajuzu an yaf'ala dhalika kullu ahadin. Kunji, ya halatta kowa zai iya ma wannan. La yahtassu dhalika bil walad, ba dole sai dan da ka haifa ba ko diyar da ka haifa sai ita za ta yi ma. To da haka wannan shine yasa zaka ga wasu magabata ko ba su da 'ya'ya ba sa damuwa, sai su ce to 'ya'ya watakila wanda ka ɗanka na ɓangaren ilimi ma yakan fi ɗanka na jini so da yawa. Wanda haka shine nan. Sannan ma mun karanta wannan da wani malami yake magana ko ce in ka samu ka karantar da mutum a ilimi to na ya fi ɗa. Yawwa, haka muka karanta ran nan. Fa hadha alladhi thabata bil kitabi was sunna wal ijma' a ilmun mufassalun mubayyanun. Wannan magana da ta tabbata wadda muka karanta, wanda an kawo hujja a Qur'ani, an kawo a hadisi, ilimi ne wanda yake an yi shi filla filla, bayyananne yake. Fa'ulima anna dhalika la yunafi qawlahu, aka ce wannan kuma bai kore wancan maganan ba cewa wa an laysa lil insani illa ma sa'a, ba ana nufin babu bane ta da cewa idza mata ibnu adam in qata amaluhu illa min thalathin, bal hadha haqqun wa hadha haqqun. Wannan gaskiya ne, wannan ma gaskiya ne. Amma al hadithu fa innahu qala idan qata, saura ka dan mai bututu. Amma al hadithu fa innahu qala idan qata amaluhu, idan aikin sa ya yanke, ai idan qata amaluhu, in qata amaluhu illa min thalathin, aiki ya yanke sai uku: sadaqatun jariya, aw ilmun yuntafa'u bihi, aw waladun salihun yaɗu lahu. Fa dhikrul walad, ambatan da'a yaro da aka yi nan, wa du'a'uhu lahu, da addu'an da aka yi magana, khassaini, an keɓe su ne, li'annal walada min kasabihi, domin ɗa dama aikin mutum ne, kama qala ta'ala ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba, da dukiyarsa da abin da ya dukiyarsa da abin da ya na aiki bai amfanar da shi komai ba. Qalu innahu waladuhu, suka ce ɗansa kenan, bai wasu komi ba kenan, suka ce wannan ma kasaba, ɗan shi bai mai amfanin komi ba. Wa kama qala nabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda annabi ya ce inna atyaba ma akala ar-rajulu min kasabihi, ya ce mafi daɗin abin da mutum zai ci to ya ci daga abin da shi aikinsa ne. Wa inna waladahu min kasabihi, ya ce ɗansa kuma yana daga cikin aikinsa, na haka in ɗan mutum ne ya kawo kaya ba sai ka tambaya ba, sai ka yi wani abu ba. Falamma kana huwa sa'i fi wujudil waladi, kasancewa shine yayi aiki wajen samun ɗan nan, ya nemo mamansa, akai komi, akai hidima, kana amaluhu min kasabihi, wannan yana daga cikin aikinsa kenan ɗansa. Bi khilafil akhi, sabanin ɗan uwa, wal ammu wal abu wa nahawhum, fa innahu yantafi'u aidan bi du'aihim, su ma dai din zai amfana da addu'ansu. Bal bi du'ail ajanibi, kai har wanda ya san kama haka nan, wanda ba ku haɗa komi da shi ba, in yi ma addu'a zaka amfana. Lakin laysa min dalika min amali, wannan ba a cikin aikinsa bane, amma da ya ma aikin yanzu ka amfana. Ba da ma su ake aji amfanin ba ko ne abu, wancan kai tsaye na aikinsa ne, wannan kuma yayi aikin ne sabo, kamar yadda aka yi magana mala'iku da suka yi mana. Ya fito? Wan nabi sallallahu alaihi wasallam qala in qata amaluhu illa min thalathin, yace aikin naka ne yanke, to waɗancan su ne aikinka. Lam yaqul innahu lam yantafi bi amali ghairihi, bai ce mutum ba zai amfana da aikin wani ba, nakan da kai ne ya tsaya, amma in wani yayi ma zai zo. Kun gane? Ku daure fa ku gane, dan kada wata rana wani ya zo ya ƙara ɓaro tambayan nan bayan mun karanta littafin nan, indiran mai wanda bai san yadda aka yi ba kuma ya ce ba a man tambaya. Ana man tambaya amma ban san ta banza ne. Ana tambaya wa ya karatu da mutum an maimaita an maimaita. Wani abin da ba ruwan shi sai tambaya, ko kuma abin da bai da amfani sai tambaya. Akwai wanda ya tambayi ladan ya ce wai da Allah shi yana da tambaya, wai menene yake kama a cikin kofin nan? Ladan? Ai ka kana yi ce mai zo ka gani. To ga kuma baka san an yi tambayan ba, aka zo ka ji na yi ma mutum ya zai ka fara tambaya, ka ce ina gaya maku da ladan ina nan da ya gaya maku.
Wannan kofin da yake shigowa da ita kullum, wani sai da ya tare shi ya ce, wai wai da Allah, wai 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 me kake kama malam kullum a cikin kofin nan? Shi yana so ya san me a ciki. To, tambaya ce zaka ga mutane na yi ko ba ta da amfani, ko suka yi tambayan ka rasa abin nan. Su kuma waɗannan masu zama nan su zo su abin nan, kwanaki da suka yi ta hidimomin su, ni na sani wata rana ma larura ce, wata rana ma ni na aike su inda suka tafi larura. Ni ina da nawa hidimo abun nan, baya yiwa in wani abu, dole wani abu ko ya shafi gida ko ya shafi wani abu, su zan gaya ma in ce su tafi. Wata rana ma in aka tashi nema na da an ga ba saman ba, su za a buga ma waya a ce ga fa matsala a gida, ga kaza kaza. To su su bari su ba. Sai wani ya tambaya ya ce wai ko dai kuɗin da ake biyan su ne yayi kaɗan? To muna biyan su kuɗi ne dama. To kuma in an ce yayi kaɗan, to nawa zaka kawo a ƙara musu? To shi yasa kuke gani wata rana kuka ga ina faɗa da wasu, ku rasa menene dalilin abin da yasa. Wani ne zai zo ya riƙa shiga abin da ba ruwan shi, wani ya ce so menene a cikin wannan kofin. To su kuma da suke zuwa nan su tsugune, wata rana ni ai man waya ma ba a saman ba. Yanzu wannan wayan tawa ce da ita ake amfani wani lokaci, to da na shigo za a sa ta karatu, an sa ta flight mode kenan. Duk yadda za ka yi ba za ka ba saman ba ma kwata-kwata. To in gida ne dole su za a nema, sai a ce masu ga matsala, ga matsala. To da sun ji ma ba sai sun gaya man ba, sai su tashi kawai su tafi su je su warware matsalan kafin. Sai dai wata rana kai wata rana ma sun je sun warware matsalan ba sa ma gaya ma an gama an yi ta. Sai dai wanda aka yi ma wani in na zo ya ce ai jiya an nemi kaza kaza, sai aka kira su kawai suka je suka yi suka gama. To amma wani zai je tambayi wani ya ce wai ko dai kuɗin da ake ba su ne ba su isa ba, suka ya ga ba sa zuwa yanzu, sai kullum ai a zo ba a gansu ba. Don an ce eh kawo ƙaro, to a cika masu. To shi ne kake mutane wani mutum baya. To gara wani abu ka ci da kanka, da wata rana ka zo kawai ka tambayi wani abu jiran ma wanda bai sani ba, ya ce kai dama kuma an gaya mai, ce mutumin nan dan bala'in mafaɗaci ne, tab zai faɗa, zai ma faɗa ba ko yaushe ba ne.
Wannan matsala ban ka duba mu ahlus sunna da muke da wannan matsala.
Eh, to wannan kuma gaskiyar ka ne, wallahi haka ne.
Za a ga sun san malaman ba daidai suke ba, amma mutum bai taɓa buɗe ke musu magana ba, kuma ko da an tasar da magana za su kare su.
To amu ba mu da wannan, ba mu da wannan. Kullum za ka ji ana wannan maganganun. In ka gani ran nan sai da na ga wani yana magana a TV, Atifa ta zugo shi, ya ce kai, ya ce yanzu za ka ga rabaran a coci, fasto, jirgin sama yake da shi, yana sauka ana mabiyan shi na tabi suna ƙara abin nan. Amma mu ya rantse, ya rantse, ya ce wallahi riga in ka canza mutane na nan na ƙura ido suna cewa ka canza riga, ba fafatawa ka canza ba, riga ka canza. A rigar nan ta zama masifa. Na ce ashe abin ko ina ne. Ya ce riga amma in ka canza za ka ga mutanen nan sun damu suna ta kallon ya aka ka canza riga. Wani a zo karatun har a gama yana kallon hularka, yana tunani inda ka samo ta. Wani shi ya faɗi da kai shi ya ce shi wallahi tallahi karatu da ya zo sabo ne, ya ji karatu ya yi, amma shi abin da ke tunani hular kaina inda na samo ta. To kaga irin waɗannan, amma ban magana kawai ta ba da abin su. A'a, ana nan ana nan sai naga kuma an ƙara nuno Professor Sani Rijiyar Lemu, shi ma yana magana yana cewa wato yanzu an kawo wani lokaci na rashin mutunci ɗan ƙarshe, wai yau ɗalibi ne zai ɗauki abu wai zai kai ma malamin da yake karantar da shi, wai so yake sai an ɗauke su hoto an sa a Facebook, an sa a bututu, gashi ya yi ma malamin shi kyauta. Ya ce kwanan nan nan wasu ɗalibai suka haɗu suka sai ma malamin su mota, wai sai da suka sa ta a bututu ga su sun sai ma malamin su mota, don haka duniya ta gani su ne suka sai ma malamin su mota. To ashe kaga abu to su sun to kai to ya zai mu ne haka, mu ne haka. In ka zo ka kalle yadda abubuwan mu suke malam, sai ka sha mamaki, kai ta fata, kai ta fama, dai kai ta abun nan. Kuma duk abun nan zaka zo ka gane, sai ka zo ka ce to wannan al'amari dai kai ka ja ma kanka. Domin da a ce baka zauna ka ce zaka koya ma kowa karatu ba, kana ta harka ka kai ma ina ruwan wani to da kai da zai gane ka sai mota ko ka canza riga. To ina ruwan shi da kai, me kuka hada? Shekarunka ne ba su isa ka samu motan ba ko ka samu abun ba. Na shi din wannan ne ko? To kaji ko? To kaji ko? To kaji ma ni amma bututu na ga dan guntu, ashe babba ne ma darasin. Kaji a Sunna TV ma yau an maimaita masifar da muke da cikin mu kenan mu. Ka duba fa kwanaki kujeran nan fa da aka yi, Ni fa na biya da kuɗi na, na cire na ce a yau kujerar nan, na ce saboda ina ganin za ta yi ƙarko. Shi ga wanda ya yi ta nan ya tafi ya haɗu da wasu ya ce a yi, ya ce a yi kujerar da za a daɗe ana amfani da ita. Mun sai irin wannan, mun sai waɗannan suna karewa, wasu su suna matse ni kuma ni ma na ce to a yi babba. Aka kawo muka gwada, aka yi, aka faɗi kuɗi, shi kusan bai ba samu komi ba, a dai yi kujerai. Ya je ya haɗu da wasu aka yi. To kafin kujerar nan ta zauna nan sai da aka nemi ya tsiya. Wasu suka ce na ɗauko irin kujerar sarakun wannan, wasu suka yi ta maganganu. A nan ina cikin ɗaki na ji za a yi faɗa akan kujerai tare da wasu. Ya za a yi ma a sa kujerar nan a nan? Ya za a yi shi kamar shi me zai sa ya hau wannan kujerar? Ya za a yi? Ka ji ko? Kan kujere. To kuma a nan kaɗai ne kuka kalli kujere kuka ganta? Yanzu da ka je Saudiya, ka je kujerun duk da ka gani a masallaci ba su lunka wannan so nawa ba. Ita har riga gare ta ma kujere, an tashi a ja riga a rihe ta. Kuma wani ko nan kasan din baka ga malamai da mutane da yawa akai ba, ni ne dai ban isa hawanta ba, shine kawai matsalar. Kuma yanzu a ce a cikin sarakunan ne yanzu in na gado, inda na gado shari'a yanzu shekaru na ba su kai in uba na ya mutu ni ma a naɗa ne sarkin ba misali, shekaru na sai a ce na yarinta. To mutane kawai rena mutane suke, in dai suka ga sun abun nan ba kawai ba yadda za su yi sai su zo su yi ta magana. Kowa ba a ce ma kowa ya kawo kuɗin shi ba, kujerar nan sai dai aka ganta nan aje da kuɗi na na cire na ce in aka yi wannan ina fatan cewa wataƙila haƙin mutu ma wani ma shi ma ya zo ya hau a ci gaba ta daɗe tana yi. Na kwatanta da kujerar gidan malam wanda yake karatu, na ce har ya mutu kujerar nan ana ta amfani da ita, daga baya ne yanzu aka canza, amma dai a rayuwar shi da kuma a sa wannan ɗin ta lalace, aka je aka yi wannan mai hannu mai kyau aka aje har ya mutu tana nan, sai daga baya aka cire. Ce to ni ma wataƙila in aka yi wannan sai dai a cire riga a canza, a cire riga, amma wannan katakon a ce na balle shi, to abin in Allah ya ba zai abin nan ba, za a gyara. Aka zo naga ta yi tsawo, mata suka ce haka su ba sa gani na ma in ana can. Na ce to yanzu in na hauko har da wannan, mata suka ce wani lokaci in suna daga can duk an tare su ba su gani na, sai dai su riƙa jin magana ta kawai. Na ce to yanzu da aka yi wannan fa suka ce yayi, aka yi na tsololo, aka yi ta surutu. Na ce kai, kujerar nan ko da a cire ta. Su Malam Abubakar suka zo, Malam Abubakar ya ce kujerar nan gaskiya ta jawo matsala, yanzu abin da yake gani kawai a ɗauke ta a yi dandamali, kuma wai a zo a yi dandamali nan wurin, tunda dai mutane sun fi son su gani ƙasa, a yi dandamalin, a nemo waccan ta roban a sa a kan dandamalin, a dai riƙa gani na ɗin. Na ce mashi to shikenan, amma kuma shi ma dandamalin kuma kuɗi za a kashe. Ya ce shi zai samu wasu ne a yi taxin, a zo a yi dandamali daga nan zuwa nan a tare. Na ce in fa an yi dandamalin nan sai an yi shi babba inda za a ci gaba da sallah, kuma in an ce in sallah a sama kuma na ƙara yin sama, sai kuma liman yana gidan sama, su suna gidan ƙasa. In kuma aka yi ƙarami to sai na sauka, in zan hau sai na tako step na hau nan wurin. To duk da haka dai wani zai zo ya ce ah to me na sai an yi wannan dandamalin da sai an hau sama sama kowa sama da kowa. Na ce kai mutanen nan ba za mu iya masu Malam Abubakar, ko ma mun yi haka din matsala ne. Yanzu dai abu ɗaya da za a yi mai sauƙi, bari a nemo wanda ya kujerin mu zo ni da shi a yanke kafafun ta baya. Ya zo ya ce za a ɓata kujeran nan malam, na ce a yanke ta. Sai da aka yanke ta fa, yanke ta aka yi yanzu nan da ka gani. Kuna nan lokacin aka zo nan aka ce ba za a yi ba, aka kira ni na sa aka yi rigingine da ita, aka yi ta sa zarto ana datsa ta dawo kamar haka. To ka gani. To riga na ce maku akwai ranar da na sa riga daga masallacin juma'a, mutumin sai da ya biyo ni hannan ya zo ce ya ce a ina aka yi man wannan ɗinkin na? Eh? A ta dai ta burge shi. Na ce to zan gaya ma wanda suka yi ban ka san kasuwar bacci, ya ce eh, na ce kaje can can su a ta aka yota shikenan, ba faɗa ranar ai ba ai faɗa ba. To wani ma bashi ne a inda wannan ne. Akwai wanda ya taba zuwa ya na sa wasu bulu a masallaci, sai ya ce in cire in bashi. Na ce kai, na ce a masallaci? Wallahi ta su yake so a bashi a masallaci ne wannan shi. Sai ya zo daga da sallah ya ce shi tsakanin shi da Allah ya sa rai shi so yake sallah da waɗannan kayan wasu bulu kaftani ne su ma. Da zo da gaya ba yara suka ce kai, da ce a bashi kawai, a ɗauko a bashi, aka ɗauka aka bashi, shi ya je sallah, ya ce zai sallah idi da su ne. Bulu kaftani ne. Na kusa dai Ina ya zai iya.
Shi ma an kai maka kaya, wani sa'i ya ce a bashi, aka ɗauka aka bashi ya ɗauka, kai ma ka koyi.
To Allah dai za mu iya dan yin kaɗan. A wata rana in ba ya sa ba, ba zan bada ba. Na wani koyi wani ka muke kaga ya sha abin duniya ta zagaya abu tun da daga manya-manyan malaman nan na magana, na san an taɓo su ne, an abin nan ɗinsu ne, shikenan. Wato akwai nau'in mutane suna da abin nan ɗinsu. Akwai wani ɗalibi na nan, wata rana ina ganin ma abin da ya sa shi ɗan ya shiga tsakaninmu da shi kenan. Wata rana ina zaune a nan ofis, sai ya zo ya ce yana sai da manja. Yanzu ya koma yana sana'an manja, yana sai da manja. Yanzu ma daga Malali yake, ya kai ma wani, ya yi festin oda ya kai masa. Sai na ce mashi, nawa ne ake sai da jarka? Sai ya ce ina tsammanin 18,000 ne lokacin. Ya ce mai ana sai da abin nan. Sai na ce, kaga ko ga azumi ya kusa, in yanzu mutum Allah ya taimake ka, ka samu lokal ɗin shinkafa biyu ka ba mutum, kuma ka kulla mai da wannan abun nan ɗin, wataƙila ya ji daɗi. Na ce, kawo man jarka biyu, ba ni account number. Idan kana so a tura ma ta account ne, to in kuma ba ka so, to ga ra'is nan, gobe in Allah yadda sai ka zo ka anshi kuɗi wurin shi in cash kake so, in kuma ta account kake so, ba ni account number. Sai ce ya fi son ta account, dan shi ma wannan yanzu muna zaune wurin, sai wancan ɗin ya turo mai, ya ce kaga wannan ma da na kai mai yanzu ya turo man ta account number. Sai na ce, to ni ma kawo, gobe ka kawo man guda biyu. Shikenan, ya ce to, aka tafi. Gobe ya zo da motan da take ɗauke da abun, ba fa guda da sun fi 50 kawai, sai ya ciro ɗaya kawai ya aje min. A'a, sai na ce maladan biyu, na ce wannan abun a aje. Sai ya ce ɗaya dai ya aje. Sai ya zo kawai, na ce mai ya haka? Ya ce a mala, ai ɗaya ya ishe ka, kai ɗaya ya ishe ka. Na ce ɗaya isan ba sai da haka ke ba. Na ce maka biyu, ka san yawan gidana ne, kuma ka san waɗanda nake so in ba kai, ina ruwanka tun da sai da haka ke? Ce malam, ɗaya dai yayi ma. Sai na ce to ɗau ɗayan ma ba na so. Wato tsoro kake ji zan kasa biyan biyu, shi yasa ɗaya ya isan, bayan abin sai da kake gashi nan a mota. Kai ka ce guda 50 ka kawo ma jiya, to kuma na ce ina son biyu. Ya ce shi dai ɗaya ya isa. Wallahi malam, haka muka yi da mutumin ne, ya ce shi dai ɗaya ya isa, shi bai ga abin da zan yi da biyu ba. Sai na ce to ɗau ɗayan ma ba na so, ɗau abin ka, in na tashi so na je kasuwan saya. Ya ce malam, kai hushi ne? Na ce a ba hushi ne ba, tun da dai ba ni iya sayan biyu, ni kuma ɗaya ba zai isan ba, to ɗauki ɗayan ka haɗa, ba na so. Ka je yadda muka da shi. Ya ce ai ni fahimtar da na yi, renin wayo kake man yanzu. Wallahi sai da na bashi misali har ma ban ji daɗi ba. Na ce mai yanzu inda sai na kwatanta, na ce mai yanzu inda minista ne Pantami ya ce maka, ya ce ka kawo mai manja, za ka kai mai? Ka ce in ya ce ka kawo 1,000 ba za ka kai mai ba? Sai na ce to na girmai in shekaru kake kallo, amma ya fi ni matsayi yanzu, amma ni mi ka kalla da ba zan iya biyan guda ɗaya ba? Na ce ma biyu, ka ce ma abin nan. Yanzu da shi ne in ka samu ma daman ya ce ma ka kawo mai manjan, ba ka samu aiki ba, murna za ka yi ta yi ba ma kenan. Wato shi zai iya biya yanzu tun da yana can, ni kuma ba ni iya biyan guda biyu. To haka fa ake kallon mu. Shi yasa ni yanzu ina son abuna kawai sai in ba ma sai dai ka ganni da kayana. To kaga irin wannan, Malam Abubakar ya ce fa mu daina faɗin wannan ma, an bari a tsaya nan. Wa ammal aya falin nasi anha ajwiba muta'addida, akwai amsoshi daban-daban akan wannan. Kama qila innaha taqtasu bi shar'i man qablana, domin ta keɓanta da shekaru abun nan din a shari'an wanda suke bayan wanda suke gabanin mu kenan. Wakila innaha maksusa, aka ce ta keɓanta. Wakila innaha mansukha, wasu suka ce an shafe ta. Wakila ha innaha tanalu sa'i mubasharatan wa sababan, tana magana aikin ne kai tsaye da sababinsa. Wal imani min sa'ihi, to imani kuma yana daga cikin abun nan din mutum, alladhi istasabbaba fihi, wanda shi ya sababi ciki. Dan haka shi yasa mai aqidatu tahawiyya shi da ya taso cewa yayi abubuwan da za su amfani mutum ma suna da yawa. Yayi maganan 'ya'ya, yayi maganan sauran musulmi da za su yi mutum addu'a, yayi maganan sadakar da za su yi mai, yayi maganan wata da'a da za a yi a sa mutum, ya kawo abubuwa da yawa wanda za su amfani mutum. In dai Allah ya so shi da rahama, to zai buɗe hanyoyi da yawa wanda za su amfane ta dalilin wannan ya tsira, ko iyaye ga 'ya'yansu, ko su 'ya'yan ga iyayensu, ko abokan zama na arziki, ko sauran musulmi da za su yi mutum addu'a, ko 'yan uwan shi, ko kuma wasu danginsa. To kuma ka duba fa yanzu mutum idan ya mutu, ta ɓangarorin da yake samun irin waɗannan abubuwan.
Idan dai Allah ya taimake shi ya kwatanta abin da ya kamata, kaga dai in yana da 'ya'ya ga 'ya'ya, in bai da 'ya'ya ko kuma ga 'ya'yan, ga matan shi, ga surukan shi wanda suka auri 'ya'yan shi su ma suka ji daɗin zama, ga shi ma inda ya auro, duka a wannan lokacin da aka ce bai raye, duka waɗannan ya zama ɗan uwansu. 'Ya'yan shi su yi addu'a, in 'ya'yan shi na da mata su ma matansa su yi addu'a. Iyaye ta can ɓangaren, ta can ɓangaren, ta surukuta tashi shi da ya bayar da inda aka bashi da dukansu ‘yan uwansu wannan ɓangaren sai su zo ma su yi masu gaisuwa ko ba a garin ba ne. Inda ka auro mata sai ka ga ana zuwa wurin ana gaisuwa, ana cewa ashe mijin wance Allah ya yi masa rasuwa, Allah ya ji kansa, Allah ya masa kaza, ta dalilin wannan. In ita ce kuma danginku su yi ta magana suna ashe iyalin wane sun rasu, su yi ta adda da danginsu da ɓangarorin wanda suka san su, da abokan 'ya'yansu maza da abokan 'ya'yansu mata. Haba ya jama'a musulmi, Allah ya ba mu hanyoyi da yawa, shi yasa kullum ake so mu riƙa gode ma wannan ni'ima ta musulunci. Nahmadullah ala ni'matil islami wal iman. Allah ya ba mu hanyoyi da yawa da za mu samu alkhairin da zai sa insha Allah mu tsira a lahira. Amma fa sharaɗin shine kason nan da muka yi magana ɗazu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi rantsuwa ya ce Allah ba zai daidaita wanda yake da kaso a cikin musulunci da wanda bai da kaso ba, kwata-kwata ba za a daidaita su ba ɗaya. Saboda haka Allah ka azurta mu da kason musulunci kuma tabbatacce don tsarkin sunayenka. Ya fito ko? Wal imanu min sa'aihi wala yahtaju ila shay'in min dhalika, bai buƙatan wani abu, bal huwa zahirul aya ay haqqun la yukhalifu baqiyatun nusus. Zahirin ayan haka yake, baya da buƙatan wani abu. Fa innahu qala laysa lil insani illa ma sa'a wa hadha haqqun, fa innahu inna ma yastahiqqu sa'yuhu fa huwa alladhi yamlikuhu wa yastahiqu. In aikin sa ne wannan wanda ya cancanta ne za a biya shi, kaman kai kwadago a biya ka, kaga wannan naka ne. Amma wani in yayi aikin ya baka kuma zai yi, kama annahu innama yamliku min al-makasibi maktasabahu huwa. Idan yayi aiki ko albashi ko wani abu, ana bashi abin da ya mallaka. Wa amma sa'ayu ghayruhu fa huwa haqqun, amma aikin wani gaskiya ne, wa mulkun lidhalika al-ghairi la lahu, ba nashi ba ne. Lakin hadha la yamnau an yantafi bi sa'i ghairihi, amma duk wannan bai hana a ce zaka amfana da aikin wani ba, in ya aikata ya baka ko ya aikata ya ma ko ya biya ma. Kama yantafi ar-rajulu bi kasri ghairihi, kama yanda wani yana iya aiki ya runwa ka zo ka shiga ka sha inuwa, ko ba a yin haka? Ka yi rumfan ne lokacin da ka shiga inuwa, shi yayi rumfan yanzu amma ka shiga inuwa. To saboda haka kaga ka amfana. Faman salla ala janazatin, wanda ya salla akan janaza, falahu qiratun, za a bashi yanki na lada. Fa yusabul musalli ala sa'ihi alladhi huwa salatuhu, za a saka ma wanda ya sallan akan wannan sallan da yayi, za a bashi. Wal mayyitu aidan yurhamu bi salatil hayy alai, shi kuma mamacin ba ana mai rahama ba ta dalilin an mai sallah da ba naka ba, me yasa za a yi sallan? Ai sallan da ka zo kai ba shi kai masal, ai dan kai mai adda ne. Da kai sallan aka ce za a baka kiradi, da ka ɗaukai ka raka makabarta za a baka kiraɗani, kiraɗi biyu kenan. Kaga wannan aikin ka ne kuma an baka lada. Amma dalilin wannan aikin kuma da kai, shi kuma mamacin zai amfana da kai mai addu'a. In aka an sha addu'an ba an cece shi ba, ka je aka sa shi cikin kabari, ka zauna aka ƙara sa shi aka rufe, ka ƙara cewa Allahumma thabbit indal mas'alati mantiqahu, Allahumma thabbit indal mas'alati mantiqahu, ka dinga mai, Allah ya taimake shi ya ansa tambayoyi, bai amfana da kai ba. Hamma cewa aka yi in kun sa shi a cikin kabari ku ɗan jira, in an sa babanka ko wani na kusa da kai a makabarta aka ce ku jira akan kabarinsa, ya ce ku ɗebe man kewa har in gama ansa tambayoyina. Me kuka yi mai a wannan lokacin? Shiga kuka ce kada a mai komi? Amma tsaya wannan da kuka yi a kabarin kuna ta mai addu'a, ya amfana da wannan tsayuwa. Nan muka karanta Abdullahi dan Amr dan As ya ce ‘ya'yan shi in ya mutu su tsaya akan kabarinsa gwargwadon yanda za a yanka raƙumi a raba nama. Alhamdulillah yara wani lokaci sukan ji wannan, dan kaga yaran Malam Abubakar lokacin da ya rasu haka suka tsaya a kabarinsa, mutane suka watse, sannan ne ma na samu na kai wurin kabarin na gansu sun tsaya nan, na baro su sun tsaya kan kabarin nan sosai suna ta ƙoƙari, kaga sun yi. Saboda haka kuma mutane su san wannan karatun, dan wani lokaci yaran suka tsaya akan kabarin mutane ke zuwa su janye su, sai su ga kaman gajen haƙuri ne, rashin haƙuri ne yasa suka sa kabarin, sai su zo su ce masu ku yi haƙuri, ba dawowa zai ba, ku yi haƙuri, ku je ku yi ta mai adda, ku ƙyale su su yi wannan addu'an nan wurin da suka tsaya, su yi mintocin nan, minti 20 ne, 30 ne, abin da ya sauƙaƙa.
Sannan ku basu su taho, ba cewa suka yi zai dawo ba, shari'a ce ta ce su tsaya saboda su ne abin ya shafa sosai. Mamansu ne ko babansu ne ko kanansu ne ko wansu ne ko dan uwansu ne na kusa, su tsaya akan kabarin nan su mai addu'o'i, su mai addu'o'i, kowa ya watse ya basu a wurin, su su taho daga baya. Wannan ba laifi bane yin haka. To haka kai in ba dole bane sai ka tsaya, to in ka basu sun tsaya, kai kai tahowarka, kai ka gama naka, an ka raka shi makabarta, ka yi mai sallah, ka raka shi makabarta, ka yi mai babban abin da za ka yi mai. To tsayawa akan kabarinsa wannan na kusa ne na jininsa, su in sun tsaya, kai in ka ga dama ka tsaya, kai ma ka kyauta. In baka tsaya ba, kai ma baka yi komai ba, baka yi laifi ba. Amma su dai daga cikin wafa nasu su tsaya. Wal mayyitu aidan shine yurhamu bi salatil hayy, kama qala: ma min muslimin yamutu fa yusalla alayhi. Babu ummatun minal muslimina yablughuna ay an yakunu 100, wato babu wani mutum da zai mutu musulmi su taru su yi mai sallah har su kai 100. Wa yura 40, wa yurwa, wani wurin aka ce 40, wa yurwa thalathatu sufufin, wasu wurin aka ce su kai sahu uku. Shi yasa wani lokaci ko ba yawa sosai sai a ce a rarraba sahun. Wa yashfa'una fihi, sannan bayan haka nan su nema mai ceto, illa shuffi'u fihi, face an ba su ceton shi. Ai kaga ya amfana. Aw qala, ko kuma yace illa ghufira lahu, face an gafarta masa. Fallahu ta'ala yuthibu hadha sa'i ala sa'ihi alladhi huwa lahu. Wan saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala zai biya wannan mai aiki wanda ya addu'a, wanda aikin shi ne. Wa yarhamu dhalika almayyit bi sa'i hadha alhayy li du'aihi lahu. Sannan kuma Allah zai yi rahama ga wannan da ya mutu shi kuma da aikin wannan rayayyen da ya masa na wannan addu'a da ya masa. Wa sadaqatuhu anhu, koko in yi mai sadaka zai amfana gare shi. Wa siyamuhu anhu, ko in yi masa azumi zai amfana. Wa hajjuhu anhu, ko in yi masa aikin haji zai amfana. Kun ji fa? Shi yasa kuka ga ran nan nace to kamata ya a ce littafin nan kafin a gama shi wani ya yi ma babansa ko mamansa wata irin ɗirkekiyar sadaka, wanda daga nan sai dai mu ce a tafi Abuja a kai cek. Amma ina muka tashi shiru, ba wanda ya ce ma ya yi ta 100,000 a ranan, babu. Haka muka gabatarwar mu ranan nan. Gara ma wasu daga baya sun zo sun bada, ko jiya wani ya aiko. Amma dai a ranan da muka yi wannan muƙaddimin, na yi tsammanin wani zai zo ya ce malam to mama na tun ina ƙarami kaza, ko baba na ya ce to shikenan, shi kawai ba yanzu shikenan an gama kawai, a gaba daga yau kai shiru kawai, kaka ƙara cewa a kawo kuɗi. Ina yake ma yanzu? Ina wala. To ka ce bi dan Borno, kai ta kai ma za ka kawo naka yi naka ma har yanzu baka kawo komi ba, ba komi baka kawo ba. Ranar da aka yi maganan ta kai kana nan zuwa, na ce ba za ka zo ba. Zai kawo? Hawa ina za a kawo mi? Je ka kawo wani naira 20 kawai da ka saka kwando. Ba ita ake so ba, naira kwando ba ita ake so ba wannan. So muke wani ya ce ma mahaifansa an yi wannan lokacin nan, mun sha faɗi nan lokacin nan, ka ji kawai. Amma mun san cewa komai sai Allah ya yi, lokacin abin bai yi ba ba zai yi ba. Ko wanda suka yi alƙawuransu su sun haɗa da iyayen duk sun masu. Ba yau nike magana ba irin ranar Lahadi. Ai ko ranar na ko wanda ya alƙawari ya ce zai bada 500,000 da shi da iyayen shi kuma ya bada. Ko waɗanda suka yi alƙawarin 500, wani ma bai ma faɗi ba ya ce alƙawarin, sai dai kawai muka gani ya zubo, ce da shi da maman shi da baban shi da abun nan ɗinsa. Ko wanda ya bada can ya bada can, kai wasu kam sun yi tun ma kafin littafin. To amma dai so muke yanzu littafin ne ranan shi ranar Lahadin nan, so nike da in ji a ce 'yan Lahadi su suka biya filin nan, a ce ka lallai 'yan Lahadin nan sun abun nan. Amma ina ba wala matar rijalu wa matar kamal. Alkawari mutum ya ce in kai mana alkawari na babanka da babanka ya fi kai naka tsanani, saboda haka za mu bi ka bashi ne mu ce kawo kuɗin baba da mama, da haka in ba za ka iya ba kan ma ka ɗauko ma kanka aiki. To shi ne kawai ina ne. Saboda haka shi ne nan ba wa qad thabata, ya tabbata fi sahihi an nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala ma min rajulin yaɗu li akhihi, babu wani mutum da zai ma dan uwansa addu'a da'awatan illa wakkala Allahu bihi malakan, face Allah sai ya wakilta wani mala'ika. Kullama da'a li akhihi da'awatan qala al malaku al muwakkal Bihi amin wa laka bimithlihi. To kaga wannan ma ba zai samu riƙe ma ƴan uwan mu addu'a ba, ko suna raye ko ba sa raye. Lokacin da duk kai addu'a ma ɗan uwanka musulmi, ko yana raye ko baya raye, aka ce akwai wani mala'ika da aka wakilta, sai shi kuma ya ansa ya ce amin, kai ma Allah ya ma irin wannan abin da ka roƙa ma ɗan uwanka. Shi yasa can da muka faɗi cikin wancan kaifa tutilu umrukal intaji, aka ce idan ka tashi ka ce Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minati, to za a baka lada duk muminan duniyan nan tun daga farko har ƙarshe. To amma yau kowa yayi? Wani dai yayi. Yanzu in kure ka gani, wanda ya san yayi yau ya daga hannu ka gani. To ƙauna yawan mu da kuma wanda ba su yi ba ka gani. Ta ka gani ko? To akwai wuya? To mata ko ɗaya ma ba wanda na ga ta daga hannu. Oh to ba ka ba da kawai sai a ce ku daina ma zuwa ku. An samu kun kwato wanda ba su yi ba, amma wanda suka yi tuma a wajen su kaga yan kaɗan ne, wanda ba su yi ba sun fi yawa. To yawa wahala gare ta wannan shi yasa ba a yi ba. Da amma kuɗi aka ce za a ba da, ka ce wani ya manta, ko yawan mu da ke wurin nan a ce yau kowane a ce in kai addu'an nan duk yawan mu nan a ce yawan nan, to kowa 1000 zai baka. Ka samu 1000 na nan wurin, da mutum dubu nawa zai samu? Nawa zai samu? Kuna gani akwai mutumin da zai mance dan bai yi ba? To amma an ce za a baka lada daidai yawan muminai tun daga lokacin Annabi Adam har duniyan ta ƙare. Muminai ladarsu an baka ladarsu in ka ce Allahumma ghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. In ma ka ƙara da wannan, wasu ma nan suka tsaya Allahumma ghfir lil mu'minina wal mu'minat, wasu suka ce a hada wal muslimina wal muslimat, tunda ba duk muminai ba duk musulmai ba ne muminai kuma. Ta saboda haka in kai fa hadha min as-sa'i alladhi yanfa'u bihi al-mu'min akahu, wannan yana daga cikin aikin da mumini zai taimaki dan uwansa. Kai ashe abu ya wuce da yawa fa. Yuthibu, za a bashi lada, yuthibu Allahu hadha wa yarhamu hadha, Allah ya ba shi mai aikin lada, shi kuma wanda ya addu'an ya samu wanda aka yi ma addu'an ya samu rahama, ba kowa ya samu ba. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a kenan. Wa laysa kullu ma yantafi'u bihi al mayyit aw al hayy aw yurhamu bihi yakunu min sa'ihi. A dunkule an karasa magana shine samari. Ba komi ba ne, ba duk abin da mamaci zai amfana da shi ba ne ko rayayye ko kuma ake mai rahama da shi a ce dole sai ya zama cikin aikinsa. Bal atfalul mu'minina, yaran muminai, yadkhuluna aljannata ma abaihim bila sa'i, za su shiga aljanna tare da iyayensu. Ai ba aiki suka yi ba su yaran, dalilin iyayensu sun shiga aljanna sai a kwaso iyayensu su shiga aljanna. Falladhi lam yajuz illa bihi, ai ko akhassu min kulli intifa'i, na tsallake ko, bal atfalul mu'minina yadkhuluna aljannata ma'a abaihim bila sa'in ko, falladhi lam yajuz illa bihi akhassu min kulli intifa'in li'alla yatluba al-insanu thawab ala ghairihi. Dan haka wanda bai ce ayi haka ba, wato ya keɓe shi ne da dukkan amfani, shi yasa bai faɗi ba, ya ce za ka amfana ta ko'ina, don kada mutane su riƙa neman ladan wani ko aikin wani su ce su amfana da shi, ana so kowa ya nashi. Amma dai wannan abun nan ne, wa huwa kaddaini, ya ce bashi ne, wannan bashi ne, shi abun nan ne, yuwaffihi al-insanu an ghairihi, idan mutum bashi ana bin wani ya biya masa zai yi, fatabarra azimmatahu, ya barranta, lakin laysa lahu ma waffa bihi ad-dainu wa yanbaghi lahu an yakuna huwa al-muwaffa lahu. Ba ta abun nan ba ne, wannan yana da dan dukka mu bashi sai zan sati mai abun nan dinsa, saboda muna sauri, mu tsaya nan dai sai gobe. Wa alaikum salam. Biyan bashin azumi? Salam. Eh, in wani zai yi na wata ɗaya, wani ya na wata ɗaya, shikenan. Amma dai ya fi kyau a haka aka guzu tsura kuma wannan ya ce 10 ko wannan ya 10. To a dai biya ɗin shikenan. Wallahu alam. Na? Wa alaikum salam. Ka ce mi? Ai ni ba na ji abin da kake cewa. Wani ya mashi microphone.
Na qul huwallahu, qul huwallahu. Eh, ya samu lada. Ba nan ba ne, ɗayan ne, ai baka zo da wuri ba. Na? Shi ma ɗin akwai, amma dai wancan keɓe shi aka yi na musamman aka yi magana a kan shi. Amma nan ɗin ma akwai kaɗan. Amma akwai wanda aka keɓe ma na kan yi masu karatu ko yi masu wani abu daban aka yi magana. In ma wani karanta nan ya fito ma ba sai mun karanta wancan ba, ya ishe mu. Shi yasa ma ba mu tunanin mu haɗa su duka ba. In an gama nan ba a gamsu ba a ƙara ɗayan. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allahumma ya rabbi ya arhamar rahimin, ya dhal jalali wal ikram, ya hayyu ya qayyum. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.